Salon so kashi na biyu. Haidar ya kasa samun nutsuwa, dole ya nufi gidan abokinsa Faruk don yanke shawarar da za ta fishe su. Yana zaune a falon Faruk ya haɗa kai da gwiwa yana tunani tare da karanta wasiƙar jaki. Faruk ya shigo falon tare da yin sallama, bai jira an amsa sallamar ba don ya san ba zai samu hakan ba. Ya ƙaraso ya dafa kafaɗar Haidar ya ce, me yake faruwa ne da kai amini na? Wace matsalar ce kuma take ƙoƙarin danno maka kai, kai da za ka yi auren kece raini? Haidar ya ce, ƙyale ni Faruk, abin duniya duk ya dame ni, ko ka san Jawahir ta gudu ban san inda ta nufa ba. Faruk ya dafa ƙirji, ta gudu fa kace, me ya haɗa ku, ko kuma na ce me kamata? Kai dai a yi sha'ani, wai daga na yi ma yarinyar nan maganar aure zan yi sai yarinya ta gudu. Faruk ya ce, ai madalla, ka ga irin abin da nake jiya maka ko, to ga irin ta nan yanzu sai ka je ka binciko ta duk inda take. Haidar ya ce, wallahi ina zaton tana gidan inna, dan mota ta da ta ɗauka ta taho da ita ma na ganta a gidan inna. Sai dai amma innan ta kafe ta ce Jawahir ɗin ba ta gidanta. Faruk ya ce, ka ga yanzu taso mu je mu shammace ta kawai ba tare da mun yi sallama ba mu shiga, idan tana gidan za mu ganta. Suka miƙe suka yi gidan inna, haka suka danna kai falon inna ko sallama babu, abin mamaki ba Jawahir, sai inna da ta yi zubur ta tashi ta ce, ni har kun tsorata ni. Lafiya kuka shigo min babu ko sallama? Faruk ya durƙusa ya gaishe ta. Haidar ko zubewa ƙasa yana yi wa inna magiya, inna dan Allah dan annabi, inna ki taimaka ki fito min da Jawahir. Inna ta ce, Haidar me kake faɗa haka ne? Ni na san inda Jawahir take ne. Faruk ya ce, to ai abin da ya fi bamu mamaki a nan inna shine ya aka yi motar ta zo nan gidan. Inna ta ce, ni dai ina zaune aka aiko min da makullin motar na ajiye. To na zata ma tare suke da Haidar ɗin motar ta lalace suka ajiye ta anan za su je su dawo. Ta miƙe ta shiga ɗakinta ta fito musu da makullin motar ta ce, ga makullin motar ka nan, kada ku sake zuwa min idan ba ku nemo min inda jikata take ba. Haidar cikin marairaita kamar zai yi kuka ce, to yanzu inna ya za a yi da neman Jawahir ɗin? Cikin faɗa ta ce, to ya za a yi kuwa, ai da ka riƙe ta hannu bibbiyu da haka bata faru ba ko? Yanzu da kai sakaci da ita, ai gashi ta ɓata kowa ya huta. A ɗauki yarinyar nan cikin girma da mutunci, ‘yar uwarka ta jini a baka, amma ka wulaƙanta ta. Ya yi saurin cewa, wallahi inna ba wulaƙanta ta nake yi ba, wai kawai dan na ce mata zan ƙara aure shi kenan ta yi tafiyarta. Inna ta ce, to kaga yanzu ai ta bar maka filin gidanka, wataƙila za ka fi sakewa kai da amaryar taka sai ka je ka yi auren naka. Faruk ya ce, inna a yi haƙuri dai, in an san yadda take a faɗa mana. Ta ce, to ban sani ba, ku tashi ku bani waje. Maganar Jawahir kuwa tana can gidan uncle ɗinta tana karatu, don makaranta biyu zan ce take yi, tana zuwa jami'a yayin da uncle ɗinta ya ɗaukar mata lecture guda da yake tunasar da ita, yake nusar da ita halayyar ɗan adam, yadda ake iya zama da su, sannan yana koya mata dabaru da iya kasuwanci da yadda za ta sarrafa kuɗi duk ƙanƙantar su don ta juya su su yi yawa. Ta ɓangaren Jawahir kan ma iya cewa alhamdulillah, don komai aka gaya mata ya zauna a ƙwaƙwalwanta kenan, da yake yarinya ce mai kaifin basira da ƙoƙari. Jawahir ta gama nazarin abin da aka yi musu lecture a kai a yau, ta miƙe ta shiga a gajiye ta yi wanka, ta gama shirinta ta fito falo ta samu antinta a zaune. Maryam ta kalle ta ta yi murmushi ta ce, tabarkalla 'yar gidan ankul, ba dai kyau ba kam. To maza zo ki zauna na ɗora miki daga inda muka tsaya, don so nake yi ki mallaki Haidar tsab yadda ya raina ke yake kiran ki tatsitsiya ko ƙwaila, to yanzu ki zame masa ɗan haƙin da ka raina. Yanzu abin da zan fara koya miki a nan shine zan koya miki ƙissoshi kala-kala, don haka ɗauko littafi da biro ki rubuta komai don gudun mantawa. Jawahir ta miƙe ta dawo da littafi da biro. To yanzu za mu fara da ƙissar tsafta, don ita ce kan gaba akan komai. Abu na farko, ki kasance mai tsaftan gidanki ko da yaushe, cikinsa da wajensa. Kicin ɗinki ya zamo a gyare, a share, a goge, ki turara masa turarukan wuta mai daɗin ƙamshi. Toilet ɗinki ya zamo kullum cikin gyara, idan kika wanke kika goge komai kika cire, sannan ki fesa masa turaren wuta na musamman ya kasance cikin ƙamshi, wadda ko mutum ya yi ba haya wannan ƙamshin zai kashe masa warin ba hayar nasa. Kada ki rinƙa tara kayan wanki har su zo suna wari. Idan baki da lokacin wanki, To ki samu mai miki wanki ki ajiye. Idan sun kai kala biyu zuwa uku, sai ki bashi ya wanke ya goge miki. Idan kin tashi, sai ki turare kayan naki da turaren kaya, sannan ki ajiye a kwaba. Sai kuma kwabar taki ita ma ki sa mata turaren kaya don gudun warin sanyi da sauransu. Ki kasance mai kwasar shimin mijinki, gajeren wandonsa, hankicif ɗinsa da dai wani ƙaramin abu da yake amfani da shi ki wanke. Ki goge shi, ki turare da turaren kaya, ki adana masa su. Idan kin shiga wanka kuwa, ki rinƙa amfani da daddaɗan sabulu mai kyau da daɗin ƙamshi. Ki rinƙa cuɗa hammatarki, ƙasan nonuwanki, matse matsin cinyarki, ki rinƙa wanke gabanki sosai da sabulu mai ƙamshi. Duk wani lungu ko kuma saƙo na jikinki ki wanke shi, ki gyara shi fes, inda ko ina mai gida ya danna kansa to sai dai ya ji ƙamshi. Ki kasance koyaushe cikin gamsasshiyar kwalliya, ki daure da asuba idan kun yi sallah da mai gidanki ya yi ƙoƙarin janki domin ku koma gado ku kwanta, to ki yi ƙoƙarin hana kanki bacci har sai ya yi baccin. Sai ki janye jikinki a hankali, ki tashi ki nufi kicin don haɗa muku karin kumallo. Kada ki yi masa break kala ɗaya saboda saurin ginsa, ki yi masa kalolin break kowane ki zuba a flask gudun kada ya huce. Daga nan ki jere a tebur, ki gyara wajen, ki turare ko'ina da daddaɗan ƙamshi mai sanyaya zuciya. Sai ki je ki yi wanka, ki ɓata lokaci wajen yin kwalliya. Wannan kwalliyar fa ita ake kira ta barka da tashi mai gida. In za ki saka les ko atamfa ko shadda ko boyel, duk dai wadda ya samu, ki feshe jikinki da kalolin turaruka masu daɗin ƙamshi wadda har za a kasa tantance wani irin ƙamshi kike yi. To sai ki nufi ɗakin mai gida. Abu na gaba, ba a tashin mai gida da hayaniya ko surutu, ko kuma ki je ki ta jijjiga shi kina cewa ka tashi lokacin tafiya yayi. Wannan ba daidai ba ne. In kika yi irin haka, to za ki ɓata ran mai gidanki. Abin da kawai za ki yi a nan shine, da kin shiga ɗakin mijinki kin ga yana bacci, ga lokacin tafiya kasuwa ko ofis ta kusa, sai ki zauna a gefen gadon, ki sa hannuwanki kina shafan fiskarsa, ki sa bakinki kina hura kunnensa a hankali, kina shafan fiskarsa tare da ɗan jan karan hancinsa. To za ki ga ya tashi a nitse ba tare da magagi ko tsaki ba. Da zaran ya miƙe ya shiga toilet, kafin ya fito sai ki gyara gadon, ki ɗebo masa kayan da zai sa, ki daɗa feshe su da turaren kaya, ki ɗebo masa gajeren wandonsa da vest ɗinsa wadda da ɗan hankicif ɗinsa wadda zai amfani da su, ki daɗa feshe su da turaruka masu daɗin ƙamshi, ki ɗebo masa takalmansa ki goge su fes. Da ya fito daga toilet, ki gaggawan ɗaukan tawul ki rinƙa tsane masa ruwan jikinsa, sannan ki ɗebo mayukan da yake amfani da su ki rinƙa shafa masa a hankali, kina yi kina ba shi labarai na ban dariya da hirar nishaɗi. Ki taimaka masa wajen sa kayan nasa, ki sa masa komai, ki samo ƙaramin kum ki taje masa sumar kansa, ki daɗa ɗauko turaruka ki feshe shi da su, ki sa masa gilas idan yana da ra'ayi ko ki sannan ki riƙo hannunsa zuwa kan tebur, kuna tafi a hankali kina yi masa rausaya tare da yawan shigewa jikinsa har ku iso tebur ɗin, ki rinƙa zuba masa komai kina tura masa gabansa. Kada ki damu da ke sai kin ci a lokacin. Ki rinƙa haɗa masa abinci mai yawa a gabansa, ki rinƙa tura masa kina yi masa shagwaɓar bai ci da yawa ba. Ko ki ce baki yadda ba sai ya cinye, da sauran abubuwan da za su ja hankalinsa ya saki jikinsa sosai ya ci abinci ya ƙoshi. Idan ya miƙe don zai tafiya ofis, ki riƙo masa jakarsa kina yi masa ‘yar shagwaɓa: "Honey na, idan ka tashi daga ofis ka yo gida, kada ka tsaya a wani wajen, ka ji? Honey na, idan ka je ofis ka tsai da hankalinka, ka yi aikinka a nitse, kada ka yi tunanin komai bare ya sami kai cikin damuwa." Za ki ga ya rungumo ki tare da sa miki albarka. Duk kuma inda yake hankalinsa yana kanki, Allah Allah zai yi don ya dawo gida ya tarar da ke. To da ya tafi ofis, ke kuma a wannan lokacin za ki samu ki ci abincinki kafin lokacin girkin na rana yayi. Ki kula me mijinki ya fi so, me ya fi sha'awar ci, don ki kiyaye wajen girka masa su.
Shinkafa da miya ko tuwon shinkafa da miyar taushe ko ɗanyen kuɓewa ko miyar agushi ko miyar wake da ganye ko tuwon dawa ko na masara ne, tuwon taliya za ki haɗa masa da soyayyen naman kaji ko kuma gasasshen naman kasuwa ko farfesun kayan ciki ko farfesun kan rago ko na jelar sa ko kuma farfesun naman ƙaramin dabba. A nan ana magana ne fa idan mijinki mai hali ne, idan ko ba mai hali ba ne, sai ki yi masa abin da kika tabbatar yana jin daɗinsa daidai rufin asirinsa. To idan kika dubi abin da ya fi so a cikin kika yi masa, kika gama komai kafin ya dawo, ki daɗa gyara gidanki, ki turare shi da nau'ikan ƙamshi kala-kala, ki shiga ki daɗa fesa wanka, sai ki yi kwalliya, ki haɗe da siket da riga ko kuma riga da wando ko kuma doguwar riga ko ɗinkin shadda ko atamfa ko boyel yadi material da dai sauransu. Kuma ya kasance ƙaramin ɗinki ne daidai jikinki wadda za ki saka, wadda da zarar mai gida ya dawo za ki tafi cikin salon murna ki rungume shi kina yi masa barka da zuwa. Ki fara raka shi ɗakinsa, ki cire masa kayan jikinsa, ki haɗa masa ruwan wanka da turaren wanka a ciki. Da zaran ya shiga sai ki kwashe kayan da ya cire ki rataye masa a anga, ki fito masa da ƙananan kaya na shan iska. Da zaran ya gama shirinsa ya fito, sai ki zo da shi a nitse cikin dabara, ki rinƙa loda masa abinci yana ci, kina ƙara loda masa wani yadda zai ci da yawa ba tare da ya san ya ci ba. Kina zuba masa sanyayayyen abin sha yana ci yana sha har ya ƙoshi, ya yi kat, sai ki jawo shi ku baje kan kafet ko kuma kan kujera kuna wasanni da hirarraki masu daɗi ko kallo, ko kuma ki rinƙa basa labarai masu daɗi. Amma fa koyaushe ki kasance kina manne a jikinsa, ki riƙa yi masa shagwaɓa, kina mai da kanki ƙaramar yarinya a gabansa. Kina zama doluwa marar wayo, ki rinƙa yin ɗan sokanci da zai rinƙa sa mijinki dariya. To yawaita masa irin waɗannan abubuwa shi zai hana mijinki fita yawo bin abokai da sauransu. Kuma zai ƙara muku shaƙuwa da fahimtar junanku, za ku kasance cikin bege da son junanku ko da yaushe. Idan kika tabbatar kin wa mijinki lodi da abincin rana, to yunwa ba za ta gallabe shi da daddare ba. Don ba a so da daddare a ci abu mai nauyi, an fi so a ci irin su haɗin salak, sharfar taliya mai romo, gasasshen nama ko hanta ko kaza ko farfesun kayan ciki ko na romon kai ko na jelar sa ko na ƙaramar dabba, kai duk dai abin da Allah ya hore muku marar nauyi. Ana so a ɗora da lemun zaƙi, kankana, gwanda, abarba. Kin ga sai ki haɗa su ki fruit salad ɗinki ko snack kala-kala irin su meat pie da sauransu ko samosa ko cake. Sai lemu da zaki haɗa da kanki kamar lemun kwakwa da lemun madara, lemun abarba, lemun gwaiba, lemun jinja, lemun zoɓo da lemun tsami, sai kunun aya da sauransu. To kin ga duk irin waɗannan in ya ce ba za su masa nauyi a ciki ba, bare su hana shi sukuni su takura shi wajen aiwatar da sunna. Yayin da kuka hau gado, to ki kasance mai jan hankalinsa ta siffofin kwanciya kala-kala. Duk abin da kika kula ya fi so, to ki laƙance shi. Ki laƙanci abin da kyau. Duk sanda kuke tare ki rinƙa ƙirƙiro waɗansu abubuwa na musamman wadda bai san da su ba. Ki saki jikinki da shi sosai, ki cire kunya, ki rinƙa sarrafa shi, kina ɗan kukan ƙissa tare da kiran sunansa a hankali, kina haɗawa da kalaman soyayya don tafiyar da imaninsa. Ki kasance cikin yawan shan kunun aya, shan zuma, rake, lemun zaƙi, kankana, gwanda, abarba, nono, lemun gwaiba, dafaffiyar gyaɗa, madarar shanu, gurji, dibino, cikui, inibi, tufa. Kin ga waɗannan, ki kasance cikin yawaita cin su ko da yaushe don suna ƙara wa mace ni'ima da amfani sosai a jikinta. Ki nemi garin bagaruwa gwangwami 1, garin kurna gwangwami 3, garin habbatu sauda rabin gwangwami, garin dakakken dabino. Ki rinƙa samun busasshiyar ayarki, ki daka ta, ki haɗa su waje ɗaya, ki samu lafiyayyen nonon shanu mara mis, ki saka, kina ɗiban waɗannan kayayyaki da kika haɗa, kina damawa da nonon kina sha.
To wannan shine sirrin yadda kika ga nonuwanki sun cicciko, sun yi manya, suna tsaye, ba su da alamar rankwafawa. Jawahir ta ce, "Au, anti, kina nufi garin nan da kike bani damamme da madarar shanu yana da nasaba da cikowar nonuwa na?" Anti ta ce, "Ƙwarai kuwa, shi yasa kika ga ina yawan gasa mana namar ƙaramar dabba mai ruwa-ruwa da kurna da kuma romon kai da farfesu. Wannan sirrika ne na mata. Duk abubuwan da na lissafo miki a baya su suke ba mu ni'ima a jikinmu mu mata, suna sa mana kyan fata. Yawan amfani da man zaitun da habbatu sauda suna sa fata ta yi mulmul da yi santsi kamar ta jariri." Jawahir ta ce, "To anti, ni da ba a gidan mijina nake ba, amma kike ta ɗirka min irin wannan magunguna da tsumi ina sha, kuma kullum sai kin sa na yi turaren tsugunno da na jiki, to me fa'idar hakan su kuma?" Ta dafa kafaɗarta ta ce, "Ɗiyata, da kyau, duk wannan shiri nake yi miki, ina tsuma ki ne don duk sanda Haidar ya kusance ki to haihata haihata sun yi sallama da kowace irin mace, don babu macen da za ta iya gamsar da shi sai ke. Na gaya miki, Haidar sai ya dawo tafin hannunki, za ki juya shi yadda kike so. Jawahir ta faɗa cinyar antinta tana ƙyalƙyala dariya. "Na gode anti." Sai san zai gane wadda yake cewa tatsitsiyar ƙwaila. Ɓangaren Kausar kuwa, kullum cikin yowa Haidar waya take, safe da rana, yamma da dare, ba ta barin shi ya huta kan maganar auren su. Tun yana ɓoye mata cewa yana ta jira, har ya fito ya gaya mata gaskiyar batun matarsa, amma ya ba ta haƙuri da ta jira iyayensu su ɗan samu nutsuwa sai ya tada maganar su zo. Amma da ta kai ta kawo, yau da Kausar ta tayar da hankalinta sosai, don ganin take yi kamar Haidar ɗin zai sake suɓuce mata zai yi a karo na biyu. Ganin yadda ta samu kanta ne yasa Haidar ya je yake tuntuɓar mahaifinsa da zancen. Abbansa ya ce, "Yanzu Haidar, ba za ka haƙura da auren nan ba? Kana kallo maganan nan ita ta tayar muku da rigima, gashi ba a san inda ‘yar uwarka take ba ko?" Haidar ya ce, "Abba, ka tausaya min mana, yau shekara 1 fa kenan da barin Jawahir gidan nan. Abba, kana kallon kullum ina hanyar gidan nan don cin abinci, ni ba na iya cin abinci a waje bare kuma na rinƙa zuwa hotel ina ci. Abba, ka tausaya min na samu na yi auren nan ko ni ma na samu nutsuwa a gidana." Abba ya ce, "Yanzu kana ganin idan kai auren nan, surutun mutane, ‘yan uwa da abokan arziki ba za su dinga ganin baka damu da ɓatan matarka ba? Kaga abin zai zama abin surutu ko?" Haidar ya ce, "Wallahi Abba, Jawahir tana hannun inna, ita ta ɓoye ta." Abba ya ce, "Ka tabbata? Daga bakin wa kuma ka ji?" Ya ce, "Wallahi Abba, mai gadin gidan inna na ritsa, na ce masa ko ya gaya min gaskiya ko na ɗebo masa 'yan sanda, shine yake gaya min tana gidan inna. To da na je wa inna da maganar sai ta koro ni. Ni dai ina ganin gwara na yi auren, idan ta ga na yi auren wataƙila za ta dawo min da ita." Abba ya ce, "To shikenan, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Zan je wajen Alhaji Ibrahim ɗin, duk abin da muka tattauna sai ka ji." Sai to Abba, na gode. Ya miƙe ya tafi. Abban Haidar ya samu daɗin Jawahir inda yake gaya masa yadda suka yi da Haidar ɗin. Alhaji Ibrahim ya ce, "Ai ni tun da na ga hankalin inna bai tashi ba, na san cewa Jawahir tana hannunta. To na sha tuntuɓar Aisha kan magana auren Haidar ɗin, sai take ce min wai an bar maganar. To idan aka bar magana ai an yi zalunci kuma an shiga haƙƙin Haidar. Shekara guda mace ta gudu ta barka kuma a hana ka yin aure, ai da zalunci a lamarin nan. Ni dai kawai ina ganin Allah ya kai mu jibi mu je gidansu yarinyar na a gama maganar komai, Haidar ya samu mata kawai." Lokacin da suka je Abuja gidan ƙaninsa Alhaji Aminu suka tattauna, sanda suka sauka suka huta, sannan suka kimtsa suka ɗunguma har da Alhaji Aminu zuwa gidan su Kausar. Sai bayan tafiyarsu sannan Jawahir ta dawo daga makaranta. Antinta take ba ta labarin zuwan dadinta. Jawahir gabanta ya faɗi. "Lafiya kuwa anti?" "Eh to ban sani ba, don sun tafi da uncle ɗinki kuma bai gaya min inda za su je ba ko kuma dalilin zuwansu." Jawahir ta ce, "To Allah ya sa dai ba ganowa suka yi ina nan ba." "Amin dai yata, dan bana so su raba ni da ke." Suka yi dariya. Gidan su Kausar An yi wasu Alhaji kyakkyawar karɓa, inda iyayenta suka nuna musu karamci da dattako. A lokacin mahaifinta ya ce ya yanke ranar aure sati 2 masu zuwa kawai. Nan fa aka yi ta murna ana sa musu albarka. To Alhaji daga nan suka hau jirgi suka dawo gida. Uncle ɗin ma ya koma gida. Suna zaune da matarsa a falo suna tattaunawa, jikin Maryam duk ya yi sanyi jin abin da ya kawo su Alhajin Abuja. Jawahir ta shigo falon tare da yin sallama, ta durƙusa kusa da uncle ɗinta, ta zauna dab da ƙafarsa kan kafet, ta ce, "Uncle, barka da dawowa." "Yauwa ‘'yata, sannu, ya a gida?" "Uncle, me ya kawo su Daddy? Ko dai sun san ina nan ne?" Ya girgiza kai, "Daddy bai san kina nan ba, akwai abin da ya kawo su ne, shine na yi musu rakiya." "Uncle, Daddy bai tambaye ka ni ba?" "Ai bai san kina nan ba Jawahir, ba zai tambaye ki ba, shi yasa bai tambaye ki ba." "Uncle, ko dai magana auren Haidar ce ta tashi shine suka zo gaya maka?" "To Jawahir, in ban da abinki, idan auren Haidar ne ya tashi ba za su yi min waya ba sai sun zo da kansu?" "Eh to haka ne uncle." Ya ce, "To ke dai yanzu tashi kwaso littattafanki na gani." Ta miƙe ta nufi ɗakinta. Lokacin da suka isa gida suka shaida wa Haidar halin da ake ciki, satin suka haɗa kayan lefe da komai da komai na mata suka kai. Duk wannan halin da ake ciki hankalin Haidar yana kan Jawahir, don haka ya je shirgo mata kayan faɗar kishiya akwati uku, haɗaɗɗun kaya na gani na faɗa don tsadaddu ne a ciki, ya kai wa Inna ya ce a gaya mata tunda ta riƙe masa matarsa ta hana shi, to ga kayan faɗar kishiya don a gaya musu da baki. Inna ta karɓi kayan ta samu waje ta adana su. Biki ya zo ta ɓangaren Kausar, sun shirya bikin don kalolin fati da za su yi da komai da komai. Kausar ce ta buɗe bakinta ta yi ta hidimarta, ba ta jira angon ba don ta san halin sa. Ta yi hidima da bijirinta, fati ɗaya kawai Haidar ya je, shi ma sai da ta dame shi da magiya sannan ya daure ya je. Amarya ta tare a gidan angonta Haidar, babban falon gidansa na amfanin kowa da kowa ne. Falon akwai ƙofa da take kallon gabas, ita ce in aka buɗe aka shiga wannan sashin za a shiga sashin Jawahir. Da ƙaton falo da ɗakuna uku a ciki, sai toilet da kicin da suke ciki. To idan an dawo falon akwai wata ƙofar da take kallon yamma, wato tana kallon ƙofar ɓangaren Jawahir. To ita ma in aka shiga falon, falo ne da kicin da toilet shi ma da ɗakuna. Amarya Kausar a nan ta tare. To a tsakiyar babban falon ne bene, akwai bene wadda za ka hau, wadda ita ce turakar mai gidan. Shi ma ƙaton falo ne da ya ƙunshi ɗakuna biyu na bacci da toilet da kicin, sai wata ƙofa ta daban da za a bi a saman Benin, wadda shi kuma makeken fili ne da aka ƙayatar da shi, aka yi masa rumfa don hutawa. To a saman shi ne wajen hutawar Haidar. Zama ya yi daɗi tsakanin ango da amarya, sai dai saɓanin halayya da ta zo bamban ango da amarya, don ita Kausar ta samo masu yi mata aiki har mutum uku sun cika masa gida da mutane. Shi da yake ɗan hutu baya son hayaniya, to amma duk dawowar da zai yi sai dai tarar da Kausar uwar lalaci a miƙe a doguwar kujera ko kan kafet, masu aikinta suna yi mata tausa. Wani ƙarin abin haushi ma wai ita bata iya girki da kanta ba sai masu aiki ne suke yi. Wannan dalili shi yake hana shi cin abincin gidan, an gudu ba a tsira ba kenan, kullum sai ya biya ta gidansu ya ci abinci. Ƙarin abin da yake bai wa Haidar haushi da Kausar, wai gadon da za su kwanta ma sai dai ta kirawo mai aiki ta gyara. Wai ina abubuwan da Jawahir take sanya musu masu daɗin ƙamshi a ɗakunansu? Duk yanzu wannan ƙamshi mai daɗi babu shi. Wai shin yaya zai yi ne ya dawo da Jawahir ɗinsa ne, ko kuma ko don lafiyayyen girkin da take masa mai daɗi ga ladabi da biyayya, duk yanda ya ɓata mata rai ba za ta ƙi masa girki ba ko ta ƙi gaishe shi. Gashi ya yi aure, ya auri wayayyiya wadda ta yi karatu a waje, amma babu biyan buƙata. Don zamansa da tatsitsiyarsa ma ya fi masa sau 100,000. Duk hanyar da ya bi da Inna don ta dawo masa da Jawahir ya bi, amma magana ɗaya take gaya masa, bata san inda take ba.
Lokacin da Jawahir ta ji labarin auren Haidar, ta yi kuka sosai don ta tashi hankalinta, har sai da Inna ta je Abuja don rarrashinta. Don lokacin uncle ɗinta yana Lagos. Jawahir kuka take kamar ranta zai fita, Inna kuwa rarrashinta take yi tana ba ta haƙuri. Jawahir ta ce, "Ni ba wani abu ne ya sa ni kuka ba Inna, irin yadda Haidar ya wulaƙanta ni ya aure, kin ga ya sake nuna wa duniya cewar bai damu da ni ba kenan." Inna ta tausaya wa Jawahir don ta fuskanci kishi take yi, abin da yake damunta kenan. Inna ta ce, "Ki yi haƙuri, idan kina so yau ma sai na mayar da ke gidanki." Da sauri Jawahir ta ɗago kai ta katse Inna. "Haba, haba, Allah ya sauwaƙe, ai sai ya ga kamar na damu da shi ne ya samu hanyar da zai ci gaba da wulaƙanta ni." Inna ta ce, "In dai wannan kike ji, kwantar da hankalinki, domin ko yanzu Haidar ya damu da ke yadda ba kya zato. Auren nan da ya yi ma ya yi shi ne don na yi fushi na dawo masa da ke." Ta ba ta labarin yadda hankalin Haidar ya tashi na rashinta, da yadda ya yi auren nan, da kayan faɗar kishiya da ya kai mata, da irin korar karen da take yi wa Haidar a gidanta in ya zo. Ko ba komai, kalaman Inna sun sanyaya wa Jawahir zuciya, har ta ji tana sha'awar komawa gidan Haidar ko don ta ga wani irin zama suke yi da amaryan nasa. Jawahir ta ce, "Shikenan Inna, ba komai, Allah ya ƙara rufa mana asiri." Kwanan Inna 2 a Abuja ta dawo zuwa gida Kano. Maryam ta ce da Jawahir, "Kada ki damu ɗiyata, ni na san shirin da na yi wa ɗiyata. Kowane namiji in dai ya ɗanɗana ki to ba zai sake kusantan wata mace ba. Ni na gaya miki haka, kuma ki haƙura ki koma gidan Haidar, ko don ki bani labari gaba idan ya ɗanɗani zumarki." Jawahir ta ji kunya, ta miƙe da gudu ta bar wajen. Bayan Inna ta koma gida, washe gari ta nufi gidan ɗanta Alhaji Ibrahim, mahaifin Jawahir. Su Momi da Abba da Nasir zuwa su Awwal da Sani sun yi murna da ganin Inna. Gida ya ruɗe daga Inna ga Inna. Inna ta zauna cikin jikokinta ana wasa da dariya, Momi ko tana ta hidimar kawo mata ababen ci da ababen sha. Momi ta zauna suka gaisa da Inna, ta ce, "Mai gidan kuwa yana nan?" Momi ta ce, "Eh, yana nan, bari na kirwa miki shi." Momi ta samu Daɗi ya yi rigingine a kan gado yana kallon silif, da alamu tunani yake yi. Ta yi sallama tare da cewar barka da hutawa, ya amsa da yawwa. Inna ce ta zo tana son magana da kai. Ya miƙe zubur ya ce, "To gani nan fitowa." Ya zo ya durƙusa har ƙasa gaida Inna, ya ce, "Inna, da kanki kika taho maimakon ki aika na zo?" Ta ce, "Kamawa ta yi, daman na zo ne kan maganan yaran nan." Ya ce, "Wasu yara kuwa, Inna?" Ta ce, "Wadda ka haɗa kuka musu auren dole, yanzu kuma kuka je kuka masa auren da yake so, to ita kuka hana ta wadda take so, in ya so ta mutu kenan ko?" Ya ce, "Inna, Allah ya baki haƙuri, wallahi ba haka ba ne." Ta ce, "To me za ka gaya min?" "To na zo na gaya maka ne, ‘yarka tana hannuna, ba ɓata ta yi ba, sai ka je ka karɓo mata takardar sakinta." Daɗi ya ce, "Don Allah don Annabi ki yi haƙuri, kada ki yi haka, ba mu san abin da auren nan ya ƙunsa ba, kada mu yi wa Allah shishshigi a lamarinsa. Yanzu ki yi haƙuri ki dawo da Jawahir nan gidan, gobe sai na mayar da ita gidanta." Inna ta katse shi, "Kana nufin za a mayar da yarinyar nan ne ya ci gaba da wulaƙanta ta?" "Wallahi Inna, ni na san ba zai wulaƙanta ta ba, in kika yi la'akari da yadda ya gigice da ɓatan Jawahir ɗin. Inna, ai kun hora shi ya horu, ba zai sake ba. ‘Ya'yan nan namu ne, ba za mu ƙi ko ɗaya daga cikinsu ba. Duk wadda za ta aura ai ba kamar Haidar ɗin ba ko Inna ta?" Ta ce, "To shikenan. Ai ƙoƙarinka, ni ma na fi ka ƙoƙarin ƙarfafa zumuncin. Yawwa Inna ta, yanzu Jawahir ɗin tana ina?" "Tana can gidan kawunta." Daɗi ya riƙe baki, "Wani kawun nata? Tana da wani kawu ne bayan Auta Aminu?" Alhaji ya ce, "Ikon Allah. Yanzu duk binciken nan da muke yi tana Abuja, Inna." Sallaman da Haidar da abbansa suka yi suka shigo nan Abba nan fa abban ya nufi Inna ya durƙusa gabanta yake gaishe ta. Haidar kuwa gaban Daɗi ya je gaishe shi, ko kallon Inna bai yi ba. Daɗi ya ce, "To ni ina zan amsa gaisuwarka baka gaida uwata ba?" Haidar da ya shiru bai ce komai ba, bai kuma kallon Inna ba. Abba ya ce, "Ai yanzu ma shi ya je ya taso da ni har da kukansa, shi fa a nemo masa matansa Jawahir. Tun sallar la'asar ya tada ni daga ofis ya sa ni a gaba ya ishe ni, ya ƙi tafiya gidansa, shine na ce to mu zo wajenka wataƙila a samu wani labarin." Inna ta ce, "Daman ni ma abin da ya kawo ni kenan, domin a karɓo min takardar sakin jikata, ita ma ta je ta auri wadda take so."
Haidar ya yi saurin tasowa ya riƙe kafar Inna, dan Allah dan Annabi Inna, ina Jawahir take? Ta ce, ina ruwanka da inda take, ba ka yi aurenka ba? To ka bani takardanta ita ma ta aure wadda take so. Haidar ya ce, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri Inna, ki min rai ki dawo min da matata, wallahi zan kula da ita, ba zan kuma samun kuskure ba. Inna ta ce, a'a, ka je dai ka riƙe matarka, ita ma ta samu wani. Haidar ya ce, ki rufa min asirin na asiri, wallahi ko cewa kika yi na je na saki Kausar yanzu na dawo za ki damin da Jawahir, zan je na sake ta dan Jawahir ta fiye min kowace mace. Inna ta ce, ni da kake fushi da ni baka kula ni ba? Ya yi saurin cewa, to ki haƙuri mun shirya, dan Allah yanzu Inna ina Jawahir take? Inna ta ce, Jawahir tana Abuja gidan kawunku, tun washe garin ranar da ka koro ta daga gidanka na tura ta can. Tuni Haidar ya miƙe ya nufi bakin ƙofar waje. Abban sai ce, Haidar ina za ka ne? Ya ce, Abuja zan tafi yanzu. Dadi ya ce, baka da hankali ne, ka dubi lokaci fa yanzu ƙarfe 9, ka baro matanka a gida, baka gudun haƙƙinta, ka yi haƙuri ka koma gida, na yi wa kawunta waya gobe zai taho da ita a jirgi, insha Allahu gobe za a dawo maka da matarka. Ya risina ya ƙara musu godiya sannan ya tafi gidansa cike da nishaɗi. Daga nan ma suka gama tattaunawa tsakanin su, inna direban ta maida ta gida, Abba ya nufi nasa gidan. Washe gari 12 na rana a Kano ta yi wa uncle da anti da Jawahir dama sun gama, ƙarfe 10 na safe suka taso. Dadi da Momi sun yi mamakin ganin yadda Jawahir ta girma haka, ta ƙara kyau da haske kamar ba ita ba. Yaya Abba dai da Nasir sai da suka yaba da kyan nata. Da yake Inna ma ta zo sai suka haɗu suka da uncle ɗin da Dadi da Momi da Anti Maryam aka ta yi wa Jawahir faɗa da nasiha yadda za ta zauna da mijinta da kishiyarta lafiya. Ki ci gaba da yi wa mijinki biyayya, ladabi da biyayya, kada ki yarda wata rigima ta kuma haɗa ku da mijinki, sai na saɓa miki. Gaba ɗaya kuma suka yi mata nasiha da san barka. Anti Maryam ta ja ta ɗaki ta daɗa yi mata bayanin yadda za ta yi amfani da magungunan da ta haɗo mata. Da magariba suka raka ta gidan mijinta kamar sabuwar amarya, an dai sake mata nasiha da faɗa, daga nan kowa ya watse ya barta. Ta shige shashinta ta kuwa garkame ƙofa sai ƙarfe 10 na dare Haidar ya shigo gidan. Ɗakin Kausar ya shiga ya same ta a mimmiƙe a gado, ya zauna a gefen gadon yana tambayan ta, Jawahir kuwa ta dawo? Ta yamutsa fuska tare da taɓuna baki ta ce, kai da ka je ka dawo da ita baka san ta dawo ko bata dawo ba, bare ni da ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Bai kuma ce mata komai ba, ya nufi toilet don inda ya saba da rashin ladabi na Kausar. Da ya gama shirinsa ya nufi ɗakin Jawahir, ya je ya taɓa ya ji shi a kulle, ya haye samansa ya ɗaiɗai a gadon baccinsa. Har ya fara bacci ya ji shigowan Kausar ta bi shi gadon suka kwanta. Da safe Jawahir ta riga su tashi, don haka ta haɗa break ɗinta iya wadda za ta ci, ta gyara babban falon nan da ɗakunan kamar yadda ta saba, ta turare su da ƙamshi ya wadaci ko ina, ta shiga tsala wankanta ta yi kwalliyar ta ‘yar ubansu. Shadda ganila ta saka wadda ta sha ɗinkin surfa ne duk blue da yellow, da yake combination ce, ta sha adon gold, fuskar nan nata sai sheƙi take yi tana shining. Ta zama cikakkiyar mace sosai, kirjinta kamar ya fashe don cika, jikinta kuwa wani fitinannun ƙamshi ne yake tashi kamar an yi ɓarin turare a jikin nata. Ta fito falonta ta zauna a babban falo, ta ɗauki break ɗinta za ta fara ci kenan ta ji taku an shigo shashinta. Haidar har ya tashi ya yi wanka ya gama shirinsa cikin ƙayatacciyar shiga ta alfarma kamar yadda ya saba. Amma Gimbiya Kausar kuwa ana gado a kwance ana sharar bacci. Yana saukowa babban falon ya ji fitinannen ƙamshin Jawahir mai hargitsa masa ƙwaƙwalwa, ya yi hamdala ga Ubangiji, ya godiya ga Allah da dawowar Jawahir hannunsa. Bai ganta a babban falon ba, don haka ya sallama na ta falon, ya tura ƙofar ya shiga. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci wannan kyakkyawar budurwar yarinya. Sai ka ce Balarabiya. Anya ba aljanu ne suke yaudararsa suna neman buɗe masa ido ba? Me yasa kika tafi wani waje ba da izinin mijinki ba har tsawon shekara ɗaya? Kina ganin kin yi daidai kenan?
Ko kin manta aure kike yi? Ya zaki da ɗimbin tashin hankali da zunubin da kika sa mijinki a ciki? Ta marairaice fuska kamar za ta yi kuka. Don Allah ya kai haƙuri, ba zan sake ba. Ya ce shikenan, babu wani abu, sai ki kiyaye gaba. Kin ga yanzu ba mu kaɗai bane a gidan, kina tare da abokiyar zama, don haka ki kiyaye. Kin san bana son hayaniya bare abin da zai ɗaga min hankali. Shiru ta yi, bata ce komai ba, don ta san in ta yi magana hawaye ne zai zubo don wani dunkulallen abu da ya tokare mata maƙogwaro. Ni dai na san ba komai bane sai kishi. Ya ce ba ni bread ɗin na ci. Ta miƙe tsam ta kai masa gabansa, ta durƙusa ta haɗa masa shayin mai kauri da madara da Bournvita, Fronton da Nescafe da sauransu. Ta buɗe masa flas ɗin soyayyen dankali ne da wainar ƙwai da gasasshiyar kaza da ta gasa. Ya ce je ki ɗaki na ki ɗauko biredi. Ta ɗan yi jim, ya ce baki ji ba ne? Ta ce yaya, matarka fa tana saman. Ya ce babu komai, ki je ki ɗauko mai, ai bacci take. Haka ta tafi kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Shi dai yana tsananin ƙaunar Jawahir, yarinya mai tsananin hankali da biyayya, ga sauƙin kai, ga kuma uwa uba ta haɗa komai da yake tsananin so a jikin mace. Jawahir dai har ta hau sama ta sauko bata ga matarsa ba. Ta shigo falon da siririyar sallamar ta, ya amsa, ta zo gabansa ta durƙusa ta miƙa masa. Ya ce to zauna mu ci. Ta girgiza kai, ya ɗaga kai tare da cewar ba na son gardama, zauna mu sha. Ta zauna suka fara bread ɗin. Haidar danna bread ɗinsa yake yi yana ci sosai, don yaushe rabon da ya yi bread a gidansa tun Jawahir tana nan. Ita kuwa a yangace take ci kamar mai cin magani. Ya kalle ta ya ce ke ba za ki buɗi baki ki ci abinci ba ne? Wato kin dawo kenan za ki fara ƙin cin abinci ki kuma ramewa ko? Can da yake suna tirsasa kike ci, ai gashi na har kin yi ƙiba. To ni ma na daina ƙyale ki, dole ne na tirsasa miki ki ci ki ƙoshi. Don haka ya takura ta ta ci da yawa. Daga nan ya tafi ofis cikinsa da ƙoshi. Jawahir ko ta rufe ƙofan falonta ta yi zamanta a ɗakinta, don haka bata san wainar da suke toyawa ba. Da ta ji yunwa, ragowar bread ɗinsu na safe ta ɗauko ta ci, ragowar da kazar da yogurt roba biyu ta sha, ta ji ta ƙoshi. Shi kuwa Haidar a ofis duk ya kasa samun sukuni ganin yadda Jawahir ta koma. Ƙarfe 6 ya tashi daga ofis ya yi gida, ya yi sallama falon shiru ba kowa bare ya amsa masa. Ya haye saman sa ya tube, ya yi wanka, ya ɗauro alwala, ya yi sallar magariba, ya sako ƙananan kaya, ya sauko ƙasa, ya shiga ɗakin Kausar tana tare da 'yan aikin da suna aikin bautar su na mammatsa mata kafa. Wannan abu yana ƙona wa Haidar rai. Suka yi gaggawar fita daga ɗakin. Ya zauna tare da cewar ina abinci na? Ta ce na ga baka cin abincin masu aiki, shi yasa ban sa a ajiye maka ba. Ya ce oke, kin kyauta. Ya miƙe ya nufi ɗakin Jawahir. Shiru dai ya ji babu kowa. Can ya ji motsin ruwa, alamun tana ban ɗaki wanka take kenan. Don haka ya nemi gefen gadonta yake shingiɗa, yana shaƙar daddaɗan ƙamshin da ke ɗakin. Jawahir bata san da mutum a ɗakin ba. Ta gama wankanta, ta ɗauro tawul iya gwiwa ta fito. Gashin kanta duk ya bazu ya mammanne mata a fuskanta. Ta buɗe ƙofar toilet ta fito tana ‘yar waƙarta, ta nufi gaban madubi. Subhanallahi, ai tuni hankalin Haidar ya so gushewa don ganin kyakkyawar ƙirar Jawahir, jiki mulmul da shi, gashi jajir da tsantsi yake yi da sheƙi, santala santalan cinyoyinta kamar na baturiya. Ta zauna gaban madubi, ta fito da mayukanta da haɗin turarukanta, ta fara mulke jikinta. San bata kula da wani a ɗakin ba. Tana shirin yaye tawul ɗin don shafe jikinta sai ta hango kamar mutum a madubin. Tuni ta razana, ta yi ‘yar ƙara cikin salati, ta ja gefe ɗaya, jikinta na rawa. Haidar cikin ɗimautacciyar murya da takaicin rashin kuncewar tawul ɗin ya ce a'a Jawahir, me haka? Ta ce to ai yaya, tsoro na ji, ban san ka shigo ba. Ya ce ok, sorry, je ki gama shirinki. To kuma sai ta kasa shirin a gabansa, sai ɗayan ɗakin ta shiga ta ƙarisa shirin da ta fito cikin doguwar riga. Tsarki ya tabbata ga Allah wadda ya yi wannan kyakkyawar yarinyar. Yarinya da kyau take, ga iya diresin kamar aljana. Abin da Haidar yake ta faɗa a zuciyarsa kenan har ta zo gabansa ta durƙusa ta ce sanda zuwa yaya. Ya ce yauwa Jawahir, kin ci abinci? Ta girgiza kai. Ya ce to me kika ci?
Ta ce, "Yaya, na sha yogurt da ragowar naman ɗazu." Ya ce, "Shi kenan abin da zai riƙe miki ciki? Me yasa kike sakaci da cikinki ne? Me yasa ba za ki girka abinci ki ci ba?" Ta ce, "Ai gani ne ba ni kaɗai ba ce a gidan." To in banda abinki Jawahir, me ke da gidanki sai an girka an baki? Ke da na san ki da ƙyanƙyami, ba za ki ci abin masu aiki ba, ko za ki ci abincin masu aiki ne? Ta girgiza kanta. Ya ce, "To yanzu kina ganin me za ki girka ki ci? Ko kuma za mu fita mu je waje mu siyo abin da za mu ci ne?" Ta girgiza kai, "A'a, zan girka wani abu yanzu." Ya dube ta ya ce, "Dare bai yi miki ba?" Ta ce, "A'a, ba komai." Tunda ta soma magana yake jin wani abu yana masa zil zil, yana tsarga masa don jin daɗin muryarta da shauƙin begenta. Ya miƙe ya fita, jikinsa a sanye kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Ya fito ya hau samansa, ya tarar da Kausar a kwance tana kan gadonsa tana nishi. Ya isa kusa da ita da saurinsa ya ce, "Lafiya? Menene yake faruwa? Ba yanzu na barki a ɗakin ki ba?" Ta ce, "Wallahi fama nake yi da ciwon mara tun safe, daurewa kawai nake yi. Haidar, ka daure ka kai ni asibiti yanzu." Haidar ya ce, "Yanzu ya dace mu fita asibiti mu bar Jawahir ita kaɗai a gidan nan?" Kausar ta ce, "Haba Haidar, me yake damun ka ne? Me zai same ta? Ba ga masu aikin gidan nan ba? Ko ka fi so na kwana ina murƙususu? Shikenan, tashi mu je." Lokacin da suka fito don tafiya sannan Jawahir ta fito falon za ta shiga kicin. Wannan shine karo na farko da Jawahir ta ga Kausar, ita ma Kausar ta ga Jawahir. Ba su yi wa juna magana ba sai Haidar da ya ce, "Bari mu fita, za mu dawo yanzu." Jawahir ta shiga kicin ɗin kamar bata ji me yake cewa ba. Suka fice. Jawahir ta zauna a babban falo ta kunna kallo. Sallamar da ta ji ne ta sa ta saurin juyowa. "Lala Bilki, yau ke ce a gari? Gaskiya baki da alƙawari, ni na zata kin manta da ni." Bilki ta ce, "Haba Jawahir, ya zan yi na manta da ke? Kin san tun ranar da muka zo gidan na Haidar ya kore mu nake tsoron kada na zo na jawo miki wani fitina. To sai da na samu labarin aurensa na so na zo, sai na ji tsoron kada ya cire min ƙafata ɗaya, shi yasa na haƙura na fasa zuwa." Jawahir ta ce, "Yanzu ya aka yi kika zo? To ke dai bari kawai, tare muke da direba mun je gidan ƙanwar hajiyanmu kusa da ke ne, shi ne ce ba zan iya wuce gidanki ba sai na shigo." Jawahir ta yi murna, "Amma gaskiya na gode kuma na ji daɗi da zuwan gidan, akwai labarai da dama da nake so na baki, gashi kuma dare yayi. To ki daure ki zo min gobe mu wuni muna hira." Bilki ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kina ganin babu wata matsala ko?" Jawahir ta ce, "Ba komai wallahi, ba zai ce miki komai ba Haidar kam." "To shikenan Jawahir, ni kan na tafi dan dare yayi, sai na zo gobe din." "Oke Bilki, na gode, dan Allah ina zo ina zuba ido." "Insha Allahu zan zo." Ta yi mata sallama ta tafi. Jawahir ta soya indomi da ƙwai, ta gasa masa kifi, ta haɗa masa lemun kwakwa da madara, ta zuba a jug, ta cilla masa ƙanƙara a ciki, ta jere komai akan tebur ɗin falon. Ta shige sashinta ta ci nata, ta watsa ruwa, ta wanke bakinta, ta yi kwanciyarta. Sai ƙarfe 10 na dare Haidar suka dawo da Kausar. Ta wuce ɗakinta, Haidar ya nufi tebur ɗin abincin da yake don yunwa yake ji, don rabonsa da abinci tun break ɗin safe da ya a ɗakin Jawahir. Ya buɗe komai ya ci, ya yi ƙadi, ya rinƙa shan lemun kwakwan nan yana nishaɗi. A ƙasan zuciyarsa kuwa sai shi wa Jawahir albarka yake. Da ya gama ya murɗe ƙofar ɗakinta, yau ma a rufe gam, ya koma ɗakinsa ya kwanta yana murƙususu. Da zaran ya rufe idonsa kuwa a kyakkyawan surar Jawahir yake gani, ga wata muguwar sha'awarta da ta yi masa mugun kamu, haka ya rinƙa juyi yana murƙususu har gari ya waye. Sai da asuba ya tashi ya alwala, ya raka'atayn alfajr, ya yi karatun Alƙur'ani, ya yi addu'arsa, ya shafa. Ya daɗe yana lazimi sannan ya sauko falon ƙasa ya zauna ko zai ga Jawahir ta fito ya samu ya ganta, zuciyarsa ta lafa da tsananin raɗaɗin ƙaunarta. Ya yi sa'a kuwa ta buɗe ƙofarta ta fito, tana sanye da abaya da ƙaramin farin hijab da ya sha ado da baƙin les. Tana riƙe da carbi a hannunta, ta yi kyau kamar ita ta yi kanta. Duk motsin da za ta yi, komai na jikinta sai ya motsa. Yadda jikinta yake girgiza shi yake daɗa motsarwa Haidar sha'awar Jawahir.
Ta yi mamakin ganin shi a falon, don haka ta ƙarasa gabansa, ta yi saurin zubewa ta gaishe shi, ta miƙe ta nufi kicin. Idonsa na kanta ya ce, "Jawahir." Ta tsaya ba tare da ta juyo ba, ya ce, "Don Allah idan break za ki haɗa, ki haɗa da mu." Ta yi kamar ba ta ji me za ta ce ba, kamar za ta yi magana, sannan ta juyo ta ce, "Kai da wa?" Ya ce, "Ni da Kausar." Ta ce, "Ko a musulunci ɗakin da ka kwana nan ke da haƙƙin yi maka abinci. To amma tun da hakan bai samu ba, ni ya zama dole na haɗa maka. Amma ita kuwa wadda ka ambata, ban ga dalilin da zan girka mata wani abu ta ci ba, don ba zamanta nake yi ba kuma ba ni na ajiye ta ba." Kafin ya ce wani abu ta juya ta yi komawar ta ɗaki. Jawahir ba ta fasa haɗa break ɗin ba, don idan ta yi fushi kamar za ta fasa ma, in ta tuno da nasihar antinta da ta gaya mata, sai kuma ta daure ta yi ba komai. Yanzu ko ba komai dai tana ganin alamun nasara don kulawan da Haidar yake bata ba kamar farkon aurensu ba. A babban falon ta shirya masa komai, ta koma ɗaki ta tsala wanka, ta yi kwalliya, ta saka wani tsadadden material, ta yi kyau har ta gaji da kyau. Ta sha adon gwalagwalai kamar kasa ce ta ka gudu. Kamshi ne yake tashi ta kowace gaba ta jikinta. Ta fito falon, Haidar yana bisa tebur yana break, shi ma ya sha tsantsararren adonsa ya shiga na alfarma. Yana hango Jawahir ya fara sambatu a zuciyarsa, "Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga wanda ya kyakkyawar halittar yarinyar nan. Koyaushe zan ga fiskar nan na latsa jikin yarinyar nan har na ganni gado ɗaya da ita. Ka wannan rana da sai na suma dan daɗi." Tina, ɗaya daga cikin yaran da suke wa Kausar aiki ne, ta zo ta kama kafar benin Haidar za ta hau. Jawahir kuma sannan ta fito daga sashinta, shine ta doka mata tsawa, "Ke, zo nan." Tina ta zo jikinta na rawa, ta durƙusa ƙasa gabanta. Jawahir ta ce, "Uban waye baki ikon hawa benin nan? Ko ɗakin sa'anki ne a ciki? Me za ki yo a ciki? Waye aike ki?" Tina ta ce, "Anti ce ta ce na hau na share." Jawahir ta ce, "Wace ce anti?" Tina ta ce, "Kausar." Jawahir ta ce, "Ke dabbar ina ce, ko kuma na ce mahaukaciyar ina ce ke da za ki haye ɗakin mai gida? Ko ku huɗu aka auro ne ban sani ba?" Tina ta girgiza kai. "To wallahi ki sani wannan ya zamo na farko kuma na ƙarshe. Ko falon nan kada na kuma ganin ɗaya daga cikin ku a ciki. Da zaran kun shigo ku wajen uwar ɗakin ku, ko kuma ku yi zaman ku a ɓangaren ku na masu aiki. Dan ni ba zan yadda da wannan kwashe-kwashe da tarkacen ba." Tina ta ce, "Ki yi haƙuri anti, zan kiyaye." Jawahir ta ce, "Ni ba antin ku ba ce. Ga antin ku can wadda ta kwaso ku ta zube ku. Ya kamata kuma a ce kuna gidan mazajen ku kuna bautar aure, amma gashi kun zauna kuna bauta wa ta katuwar banza dan kwaɗayi. Wato kun fi kwaɗayin abin duniya akan rahamar Ubangiji ko?" Tina ta girgiza kai. Jawahir ta ce, "To maza ki gaya wa ragowar ‘yan uwanku ku yi ƙoƙari ku fito da mazaje a muku aure, ku je can ku samu lada, ku yi wa Allah bauta ya fi muku." Tina ta risina tana cewa, "Mun gode anti, insha Allahu kuma za mu fito da masoyanmu." Jawahir ta yi mata izinin tafiya ta fita. Haidar yana zaune yana jin su, ko ba komai zuciyarsa ta yi masa daɗi da kalaman da ya ji cewar Jawahir tana yin alfahari da shi, tana kishinsa. Gefe ɗaya kuma yana tunani ko dai Jawahir ta fara son sa ne dan ya ga har kishinsa take yi, to Allah ya sa haka ne. Kausar ta buɗe ƙofan sashinta ta fito tana yamutsa fiska, ta doka wa Jawahir harara, ta nufi wajen Haidar tana yamutsa fiska irin na marasa lafiya, ta ce, "Darling, ciki na fa ya ƙi daina ciwo, kuma sai ya rinƙa na rinƙa jin yana min motsi yana harbawa, ko cikin wata 2 na motsi ne?" Haidar ya kamo ta ya zaunar da ita kan cinyarsa. "Kausar, kada fa ki wahalar min da baby, ba kya son cin abincin, yunwa ne yake sa shi motsi dole. Buɗe bakin ki na baki abinci ki ci." Ta buɗe baki ya zuba mata. "Yauwa Kausar, ko ke fa ai gwanda ki ci abinci." Jawahir ta ji wani ƙututun baƙin ciki da kishi ya tokare mata maƙoshi. Lallai matsanan da mutumin nan ya mata da ƙiyayyar har ya kai haka. Duk tsawon lokacin da suka ɗauka ita da shi a gidan nan ya kasa kusantanta, amma daga zuwan wata wai har ya bata ciki. Wallahi ba zan yadda ba, sai dai duk wacce za a yi a yi. Ta nufi gunsu gadan-gadan a lokacin da Haidar ya yago cinyar kaza kenan yake ƙoƙarin bawa Kausar a baki. Jawahir ta tankwaɓe ta tare da danƙarar da wuyar Kausar, ta ce, "Wallahi sai ta yi amansa, ai ni ba baiwar ta bace da zan girka mata abinci ta ce." Haidar yayyayi ta sake ta taƙi, shi kuwa sai ya fidda hannu ya shara mata mari. Jawahir ta yi saurin cika ta yayin da ta dafe kuncinta, zafin marin ya gigita ta inda ta rarumi farantin tangaran mai nauyi ta kwaɗa wa Haidar a gabansa. Tuni Haidar ya dafe wajen ya ƙwala ƙara ya zube ƙasa. Hankalin Jawahir ya yi matuƙar tashi da ganin halin da Haidar yake ciki, sai ta sa kuka, "Na shiga uku, yaya, yaya, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da sani na na yi maka ba, yaya, dan Allah ka yi haƙuri ka tashi, na tuba ba zan sake ba." Kausar kuwa ƙofa ta nufa ta kirawo mai gadi da yaron gidan, suka kama shi suka sa shi a mota suka nufi asibiti. Aka kama shi aka shigar da shi ɗaki, suka tsayar da Kausar a wajen da likitoci suka je suka nemo suka yi ta binciken su. Bayan sun gama suka ce a nemo wani ɗan uwansa namiji. Kausar ta miƙe ta shiga motar ta yi gidan su Haidar, ta yi faki a harabar gidan nasu, ta shiga gidan a gegece, ta yi sallama a falon inda ta samu abbansa da anti, ta durƙusa ta gaishe su ta ce, "Dama Haidar ne ba shi da lafiya, an kwantar da shi a asibiti, shine na zo na faɗa muku." Cikin hanzari Abba ya miƙe, ko direba bai jira bai fita ya hau motar da kansa ya tuƙa, inda Kausar ta shiga nata motar ta rufa masa baya. Anti ta ce mata duk halin da ake ciki ta yi waya ta gaya mata, ta ce to. Lokacin da Abba suka isa, sannan lokacin yana bacci, don haka Abban ya wuce ofis ɗin doctor. Likita ya miƙe tsaye, miƙa wa Abba hannu suka gaisa, sannan ya zauna. Likita ya ce, "Daman Alhaji, laruran da take damun Haidar abin babba ne." Cikin firgita da ɗimauta Abban ya ce, "Me ya same shi, likita?" Likitan ya ce, "A binciken da muka yi dai mun gano buguwa ce mai tsanani ya yi a gabansa wadda har ta jawo masa mutuwar gabansa, don ba shi da wani kuzarin da zai iya kusantar mace bare ya biya mata buƙata." Nan da nan hankalinsa ya tashi, da ke mutum ne mai hankali ya mai da komai ga Allah. Bayan sun gama magana da likita ya fita ya je duba Haidar ya koma gida. Zuwa can bayan Haidar ya farka yake tambaya ina matarsa Jawahir, inda ya rikice shi dai a nemo masa matarsa Jawahir, ya za a bar ta a gida ita kaɗai. Ya ce wa abokinsa Faruk ma zai je taho mata da ita. Faruk ya ce, "Ba ruwana, babu inda za ni bare ta zo ka ci mata mutunci ta rinka ganin rashin kirki na." Haidar ya ce, "To ni ka kai ni wajenta na ganta." Faruk ya murmushi, "Haidar, ko dai ka so masanta ne?" Haidar ya rintsa ido ya ce, "Wallahi ban san lokacin da san yarinyar na ya min dirar mikiya ya shige ni ba. In na kwanta da daddare Allah Allah nake gari ya waye don na ga kyakkyawan fiskar matata kuma ƙanwata. Wallahi ni kaina ni na san yadda tsananin son Jawahir yake raina. Kai abinda na yi wa Jawahir, abinda na yi wa Kausar a gaban Jawahir ma na yi ne don na auna na ga ko tana sona ko ba ta sona, ko kuma ni kaɗai nake shirme na." Faruk ya ce, "Ai ga irin ta nan, abinda nake so tun farko ka gane kenan ka ƙi. To yanzu kuwa in ta ji halin da kake ciki ai za ta ce don ba za ka iya kwanciya da ita bane shi yasa za ka nemi sulhu da ita." Haidar ya ce, "To ai likita ya gaya mini ɗazu ya ce zan warke." "A'a, to kafin ka warke fa?" Ce, "To ko da yake ba damuwa, yanzu ne lokacin da za a tantance wadda take son ka dan Allah da wadda aka yi aure don sha'awa." Haidar ya ce, "Ni dai don Allah ka je ka taho min da sahibata ko don na ga halin da take ciki." Faruk ya ce, "Ba damuwa, zan je." Kausar ta turo ƙofa ta shigo, fuskar ta a murtuke babu alamar fara'a, ta je gefe ɗaya ta zauna ba tare da ta yi wa kowa a cikinsu magana ba. Faruk ya miƙe ya ce, "To bari na je na ɗauko ta ko? Duk yadda muka yi zan zo na gaya maka za ka je." Ya ce, "Don Allah ka je fa, kada ka ƙi zuwa, ka ji?" Faruk ya ce, "Insha Allahu zan je yanzun nan ma kuwa." Faruk yana fita ya bar su. Haidar ya juya ya kalli Kausar ya ce, "Me ya same ki ne? Na ga kamar ranki ya ɓaci. Ko cikin ne yake ciwo?" Ta zumbura baki, "Kai yanzu har ka manta da ɓarnan da Jawahir ta yi maka a jikinka kake cewa a je a taho da ita. To wallahi ni ba zan yadda ba, dan ta ga ita ba ta da amfani a wajenka ne shi yasa ta nakasta min kai. Wato ka zamo mara amfani, to wallahi ba zan yarda da ita ba, ita ma sai na nakasa ta, sai dai duk abin da za a yi ai." Haidar ya daka mata tsawa ya ce, "Ki shiga taitayinki, kina ganin duk son da nake yi wa Jawahir, dubi a kanki ne na je na mare ta.
Marin da na mata ne sa ta ta gigice har ta yi hakan. To wallahi ki shiga hankalinki, idan kika sake kika taɓa min mata, wallahi sai kin yi mugun raina kanki, dan sai na yi miki abin da baki taɓa tsammani ba. Ta miƙe ta yi waje tana ƙunƙuni, ta zari motar ta ta nufi gidan Yakumbo. Yakumbo kuwa kakan Haidar ce ta wajen uba. Ta je ta zayyana mata maganganun ƙarya da gaskiya ta gaya mata. Yakumbo ta hau sababi, ka ji mu da tsinanniyar yarinya, don ba ta son shi shine take neman kashe shi, to wallahi ba zan yadda ba. Tashi ki koma asibitin, gani nan zuwa yanzu nan zan zo in same ta. In na same ta asibitin za ta ga abin da zan mata. Kausar ta koma asibitin ta tarar da su anti da momi da su ya abba sun cika asibitin ta, ana ta jajen abin da ya faru. Shi kuwa Faruk ya je gidan Haidar ya yi sallama falon su. Jawahir suna daga cikin kicin suka amsa sallamar suka fito falon. Faruk ya nemi waje ya zauna, Jawahir da Bilki suka gaishe shi. Faruk ya ce Haidar ne ya turo ni na ga halin da kike ciki, kuma inda hali ki zo mu je, yana son ganin ki. Jawahir ta sunkuyar da kai ta ce gaskiya yaya ba zan je inda yaya yake ba, don in na je ban san wulakancin da zai yi min ba, kaga kuwa da na je ya ɓata min rai, gwara ban je ba. Faruk ya ce wallahi Haidar yana wani hali na mutuwan sanki, kin san miskilancinsa, ya rasa hanyar da zai bi ya nuna miki ƙaunar da yake miki, don yanzu da kin ga irin magiyar da yake min da lallami ya rinƙa yi min sai na zo gare ki, da kin tausaya masa. Kafin ta yi magana Bilki ta ce Faruk bari mu ƙarisa girkin da muke, za mu zo mu fito mu je. Faruk ya ce to shikenan, bari na je na dawo na ɗauke ku. Bilki ta zuzzuba komai a flax, ita kuma Jawahir ta je ta yi wanka ta fito ta shirya cikin atamfa ja super Holland, ɗinkin fitet ne ya kama jikinta, sai zani da ɗan kwali ta ɗaura. Farar hoda kawai ta shafa a fuskarta, sai ɗan man leɓe da ta shafa. Ta ɗauko jan mayafi da jan takalmi ta saka, kunnen ta fashion ɗin yare ne mai jan dutse a tsakiya. Bilki ta tafa mata ta ce ka amma yarinyar kin yi kyau, kwalliyan taki ta burge ni, sai dai kash kin manta baki shafa haɗin turarukan ki ba. Jawahir ta yamutsa fuska, kin san fa inda zan je Bilki, me yasa zaki ce in shafa turare? Bilki ta ce to me wajen mijinki fa zaki je, ai gwanda ma ki shafa turaruka masu daɗin ƙamshi da za su gigitar da shi, kuma kin ga ƙarin lada ne a wajen Ubangiji. Don duk sanda mace ta yi abin da ta faranta wa mijinta rai har ya ji daɗi a ransa, to Ubangiji zai ba ta ladan da bata san adadin yawansa ba. Jawahir ta ce haka ne fa kam, to bari dai na je na shafa, don na fuskanci shi ma yana son ƙamshi. Suka jera flax flax ɗin a ɗan kwando mai kyau, ta lulluɓe shi da farin ƙyalle mai adon baƙin les da fulawowi a jiki. Faruk ya dawo suka ɗunguma a motarsa zuwa asibitin. A lokacin ba kowa don su duk sun tafi, sai Kausar kawai da take zaune kan kujera tana karanta jarida. Bata ɗaga kai ba ma bare ta kalli wani daga cikin su Faruk. Faruk ya ce to ga ta nan na cika alkawari ko to ga ta na kawo maka. Haidar ya murmushi ya ce ai kuwa na gode. Bilki ce ta fara gaishe shi tare da ya masa ya jiki cikin fara'a ya ce ai jiki alhamdulillah. Jawahir ta matsa ta durƙusa cikin ɗari-ɗari da rawar murya take magana ya jiki. Ya amsa da lafiya lau Jawahir, ya zaman kaɗai ce. Suka ɗan ci gaba da magana, suna ciki kuwa sai ga Yakumbo ta shigo cikin asibitin da faɗa, nan ta hautsi ne wa Jawahir da sauran baƙaƙen maganganu. Jawahir ta fita tana kuka, Faruk suka bi ta. Ya ci gaba da rarrashin ta, ki yi haƙuri Jawahir, ki tuna aure kike, aure kuwa bautar Ubangiji ne, kada ɓacin ran wasu ya sa ki saɓa wa mijinki. Yanda na san ki da haƙuri da ladabi da biyayya, ki ci gaba, komai mai wucewa ne, wata rana sai labari. Ta ɗaga kai ya ce yawwa na gode, gobe ki shirya da wuri zan zo na kai ku asibitin. Ya sauke su a gidan, shi kuma ya koma asibitin. Shi kuwa Haidar tun bayan fitan su Jawahir da ya gwalgwal da Yakumbo ta azalzale su, dan kar ma ya juyo su yi magana, ya koma ya kwanta ya rigingine ya rufe idonsa. Maganar duniyar nan babu wadda Yakumbo ba ta yi masa ba, amma ya yi musu shiru, ko motsi bai Bai ba, dole suka haƙura suka ƙyale shi suka bar ɗakin su ma. Faruk ya shigo ɗakin ya dinga lallamin shi yana ba shi haƙuri, sannan ya tashi ya jawo kwandon da Jawahir ta jero masa kayan abinci, da kakkiyar sakwara ce liƙui da miyar agushi mai wadataccen nama, sai jalof ɗin taliya da lemun kwakwa. Haidar ya ce, ka ga yarinyar nan, da zan ɓata mata rai ba za ta ƙi yin abinci ba don gudun kada ta bar ni da yunwa. Faruk ya ce, ai haka ake so, ka ga yanzu sai ka riƙe ta da kyau ka nuna mata gatanci wadda bata samu ba a baya. Haidar ya ce, Allah dai ya bani lafiya. Faruk ya ce amin. Yayin da ya zuba musu abinci a filet ɗin, ya zuba musu sosai don shi kansa Faruk ya yaba da daɗin girkin nata. Can kuwa Bilki ta miƙe don tafiya gida. To zan tafi Jawahir, sai dai goben zan zo da wuri na raka ki mu sake dubo shi. Jawahir ta langwaɓe baki ta ce, don kin ji Faruk ya faɗa, ba kya tsoron mu je a yi mana wani sabon wulaƙancin da ya fi na yau? Bilki ta ce, in sha Allahu hakan ba za ta faru ba, gwanda ki je kawai kada su samu ƙofar raba ki da mijinki, gashi kuma na lura yana son ki, ko in ce kuna son junan ki. Jawahir ta ce, shikenan, Allah ya kai mu goben. Na gode Bilki da ƙaunar da kike min da kuma bani shawarwari masu kyau da kike yi. Allah ya ƙara mana danƙon zumunci tsakanin mu. Ta amsa da amin. Da haka suka yi sallama ta tafi. Jawahir ta shiga ɗakinta ta kwanta tana tunanin abin da ya faru yau da ita. Faruk ya fita ya yi sallar isha. Haidar ya kalli Kausar ya ce, ke ba za ki yi sallar ba ne? Na ga ko mangariba ba ki ba. Ta ce, to ina ruwanka da yin sallata? Ka ga fa malam, kai dai ka ji da abin da yake damun ka kawai. Faruk ya turo ƙofa ya shigo. Kausar ta zuba masa harara tare da jin tsaki ta miƙe ta bar ɗakin. Faruk ya taimaka wa Haidar ya alwala ya sallah, ya ɗaga hannu sama ya daɗe yana addu'a, sannan ya shafa ya zuba tagumi. Faruk ya cire hannun tagumin ya ce, haba malam, menene kuma? Ka yi haƙuri da laluran da take damun ka mana, ka yadda da ƙaddara mana ko? Haidar ya ce, wallahi ba wannan ne ya dame ni ba, halin da Jawahir take ciki nake tunani. Kada fa ta gudu ta koma gidan inna, inna ta sake ɓoye ta, na san ranta ya ɓaci ɗazu da abin da ya gwalgwal ta yi mata. Faruk ya ce, ba za ta tafi ko ina ba, don har gida na kai ta kuma na ba ta haƙuri, na san yarinyar akwai ta da biyayya. To don Allah ka je ka taho min da ita ta zo ta kwana a wajena, kaga gidan ba kowa sai masu aiki. Faruk ya ce, ka yi haƙuri, sai da safe zan zo maka da ita, yanzu dare ya yi, yanzu haka mata kwanta. Ya ce, haba Faruk, idan Allah ka taimaka ka je ka taho min da Jawahir, yanzu duk girman gidan nan ita kaɗai za ta kwana sai masu aiki. Faruk ya ce, shikenan bari na je, amma zan biya na ɗauki Hafsat don ita ma ta zo ganin likita. Haidar ya ce, kai mutumin, ko dai ta harbu ne? Faruk ya murmushi ya ce, to ga mu nan dai ga Allah muna sa rai. Ya fita da dariya ya biya ya ɗauki matarsa Hafsat suka tafi. Ya ce, ya kuka yi da likitan? Ta ce, gwaje-gwaje dai ya min, ya kuma ɗauki fitsari na, ya ce da safe na zo na karɓi result. Faruk ya ce, to Allah ya taimaka mana ya sa abin da muke nema ne. Ta ce amin. Suka yi wa junansu murmushi suka yi sa harabar gidan. Hafsat ce a kan gaba don ita ta buga ƙofar falon nasu da yake kulle. Jawahir ta takure a falo don zuciyarta cike take da tsoro da fargaba, kasancewar ita kaɗai ce a sashinta. Ta yi tunani ko ta kirawo 'yan aikin Kausar su taya ta kwana ne, sai kuma ta fasa. To jin bugun ƙofar ne ya daɗa tsoratar da ita. A tsorata ce ta je gaban ƙofar cikin rawar murya ta ce, wane ne? Faruk ya ce, ki buɗe mana, mu ne. Ta kalli agogo ta ga ƙarfe 9, gabanta ya faɗi, Allah ya sa dai lafiya. Ta buɗe ƙofar ta sa hannu suka rungumi juna da Hafsat. Faruk ya ce, sarkin tsoro, kin zata barayi ne suka zo sace ki ko? Ta yi dariya ta kuma kamo Hafsat ta ce, wai yaushe rabon da na ganki gidan nan? Ko da yake ban sani ba ko kina zuwa wajen amaryar taku Kausar. Hafsat ta yi dariya ta ce, ni ina zan zo gidan nan, mutumiyata ta gudu ta bar min abokin miji ya zamo abin tausayi a gari. Gaba ɗaya suka sa dariya. Faruk ya ce, kar dai a gaji da mu, mun sake zuwa da ƙoƙon baranmu da ƙarin ban haƙuri. Mai gida ya ce a zo a tafi da ke don ki je ki kwana a wajensa. Ta yi shiru can ta ce, gaskiya ni ba zan je wajensa na kwana ba. Faruk ya ce, subhanallahi, kin san hukuncin matar da mijinta ya kira ta ta ƙi zuwa? Ko kina so ki haɗu da fushin Ubangiji ne? Jawahir ta ce, gaskiya ya Faruk ba zan je ba.
Ba ga Kausar tana can ba, ai ita ta saba kwanciya da shi, ni in na je me zan mishi? Ban san me zan yi masa ba, ban da abin da zan mishi. Faruk ya ce, haba Jawahir, kada ki yi haka mana, da iliminki da komai ki yi haƙuri ki amsa kiran mijinki mana. Ta ce, haba ya Faruk, ni har an manta da irin zaman da na yi da yaya Haidar a gidan nan, ni ba ni da haƙƙi a kansa kenan, sai shi yake da haƙƙi a kaina har zai neme ni yanzu. Ta sa kuka ta miƙe ta yi ɗaki, wallahi ba inda zan je. Ta tura ƙofar ɗakinta ta kulle. Hafsat ta ce, gaskiya ni fa ban ga laifin Jawahir ba, dan gaskiya an zalunce ta. Faruk ya daka wa Hafsat tsawa tare da cewar, yi min shiru, ana neman sasanta magana kina neman daɗa tunzura ta. Ya jawo wayarsa ya ce, hello Haidar, ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri, mun zo fa mun tarar Jawahir ta yi bacci, amma don Allah kada ka tayar da hankalinka, da safe kafin na tafi ofis zan biya na ɗauko maka ita. Haidar kafin ya ce wani abu tuni Faruk ya katse wayar ya kashe ta gaba ɗaya ma, don ya san halin Haidar ba zai ƙyale shi ba. Haidar kuwa tun daga lokacin wata zufa ta rinƙa tsiyayo masa, hankalinsa ya yi mummunan tashi, jikinsa sai rawa yake yi. Ba jimawa ba kuwa zazzaɓi mai zafi ya rufe shi, nan da nan jiki ya rikice. Ranar dai abbansa da abba da ya abba su suka kwana a wajensa, ba shi da wata magana sai ambaton sunan Jawahir. An bar ta ita kaɗai a gida sai masu aiki, kada wani abu ya same ta. Ya abba ne yake ƙarfafa masa gwiwa yana tunasar da ita yawan ambaton Jawahir da yake yi ya sa Kausar ta yi fushi ta bar asibitin ta dawo gida. Jinya ta koma hannun yaya Abba da abban Haidar da Faruk. Amma asibitin kullum cike yake da ‘yan uwa da abokan arziki, sai dai rashin matarsa ita kaɗai a wajen. Duk da haka ya Gwalgwal bata fasa yaɗa habaici da ƙananan maganganu ba, don haka anti ba ta son yawan zuwa asibitin, take haƙuri don ta san da ita take yi wa wannan habaicin, kamar ita ta haifa mata Haidar ɗin. Yau kwanan Haidar 4 kenan a asibitin, suna zaune ɗakin jinyar Faruk da ya Abba. Haidar ya ce da su Faruk da ya Abba, ku fara haɗa kaya ku karɓo min takardar sallama na, kawai zan tafi gida. Ya Abba ya ce, saboda me za ka tafi? Cikin raunanniyar murya Haidar ya ce, to tun da kun ƙi zuwa ku rarraso min Jawahir ta zo gare ni, na ganta hankali na ya kwanta. Tun da haka ne ai gwanda na koma gida na yi jinyata a can, zan fi samun kulawarta. Sai da yaya shi dai yaya Abba baya son zuwan Jawahir wajen ne saboda ƙananan maganganun da ya Gwalgwal take yi. Don haka shiru yayi bai ce komai ba. Haidar kawai ya fara haɗa kaya. Faruk ya tausaya masa ya ce, bari Haidar, yi haƙuri, bari na je yanzu na zo maka da ita. Shi dai yaya Abba baya so Jawahir ta zo wajen ne saboda ƙananan maganganu da habaicin da ya Gwalgwal take, don haka ya shiru bai ce komai ba. Jawahir tana zaune tana bitar karatun Alƙur'ani, wayar ta yi ƙara, ta tsagaita karatun ta ɗauka. Hello, wa ke magana? Faruk ya ce, ni ne, daman bugo waya na na gaya miki Haidar yana cikin ɗayan biyu, ko mutuwa ko rayuwa, don ya rikice an rasa gane kansa. Babu abin da yake faɗa kuwa sai sunanki da yake ambato. Jawahir ta gigice, na shiga uku, yaya Faruk yanzu yana ina? Yana can asibiti a rikice. Wayyo yaya Faruk, don Allah ka kwantar masa da hankali, gani nan zan zo yanzu. Sai ina harabar gidanku, jiranki nake ki fito mu tafi. Cikin hanzari kuwa kafin ya rufe bakinsa ya ganta da waya a kange a kunnenta. Ya buɗe mata motar ta faɗa ya shiga, shi kuma ya ja ya tuƙa suka yi gaba. Yana tsayar da motar Jawahir ta buɗe ta fito a guje ta shiga ɗakin da yake. Tana danna kai ɗakin ta tarar da shi a gado yana ta faman ihu, wayyo Allah, ya dafe cikinsa yana ta juyi. Gashi ɗakin shi kaɗai ne ba kowa. Nan da nan hankalin Jawahir ya tashi, tausayinsa ya kama ta. Nan da nan kuwa hawaye suka ciko sai zubowa suke daga idanuwanta. Ta zauna gefen gadon ta ɗago kansa ta ɗora kan cinyarta tana riƙe da shi, sai sannu take masa. Gani take yi da tana da ikon cire ciwon ta dawo da shi jikinta domin kawai ya samu sauƙi ya huta da abin da yake damunsa, da ta yi hakan. Sannu yaya na, na kirawo likita ya baka magani. Wayyo yaya na, cikinka ne yake ciwo? Yaya, ina da ina yake maka ciwo? Yaya na, ko ciwon ne yake damunka? Sannu yaya na, bari na haɗa maka ti ka sha, ko za ka iya cin abinci ne? Don Allah yaya na ka tashi.
A hankali nishin nasa ya lafa sai kaɗan kaɗan, daga can ya yi shiru, ciwon nasa ya lafa kenan. Jawahir ta ranƙwafo da kansa, "Sannu yayana." Ya lalubi hannunta ya damƙe a cikin nasa, magana sanyi-sanyi irin na wadda yake jin jiki, ya ce, "Yaushe kika zo?" Ta ce, "Ban daɗe da zuwa ba. Ina yaya Abban ya tafi ya barka kai kaɗai? Yanzun nan kafin ciwon ya tashi ya tafi gida, amma zai dawo yanzu." Ta ce, "Amma dai bai kamata su rinƙa barin ka kai ɗaya kana cikin wannan hali ba." "To ya zan yi Jawahir, ke ma da kike ‘yar uwata kuma matata kin guje ni kin ƙi jinyata, waye zai jura?" Jawahir ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, ba wai na ƙi zama a wajenka ba ne, ka san halin ya gwalgwal kar ta zo ta dinga tsine min a asibiti, shi yasa." Haidar ya ce, "To shikenan, ba komai, zan nemi likita ya bani takardar sallama ta mu koma gida na yi jinyar a can ko?" Ta ce, "Haba yaya, gwanda ka zauna a nan ɗin, za ka fi samun kulawa." "To Jawahir, ai ba zan juri rashin ganin ki ba, gwanda dai na koma gidan." A daidai nan likita ya shigo ya dubi Haidar ya ce, "Yanzu ina ganin za mu sallame ka ka koma gida tunda abbanka ya ce ƙasar waje za a fitar da kai, don haka ga takardar sallama." Likita ya miƙa masa. Zai fita Jawahir ta ce, "Likita, yanzu yawan ciwon cikin da yake damun sannan fa?" Likitan ya ce, "Ba komai, wannan mun ba da magunguna, sai dai a rinka kulawa wajen bashi ya sha kawai." A nan yaya Abba ya shigo ya kalli Jawahir ya ce, "Wato ke sai yau kika ga daman zuwa wajen mijinki ko? Kina sane da bashi da lafiya yana kwance a asibiti, amma ba za ki zo ki zauna kusa da shi don taimaka masa ba ko?" Jawahir cikin biyayya ta ce, "Ka yi haƙuri in yaya, insha Allah haka ba zai sake faruwa ba." Faruk ya shigo suka kwashi kaya sai suka kai Haidar gidansa, ɗakinsa suka wuce da shi, suna buɗewa kamshi ya buge su, ko ina a gyare fes kamar yana nan. Jawahir ta ɗau musu abubuwan ci da abubuwan sha, suka ci suka sha suka yi kat, sannan suka musu sallama tare da ƙara yi musu addu'ar samun sauƙi. Jawahir ta shiga toilet ɗinsa ta haɗa masa ruwan wanka a baho, ta zuba turaren wanka a cikin ruwan nan ta turare shi da kamshi. Ta fito daga toilet ɗin ta durƙusa, "Yaya, ga ruwan wankan ka na haɗa maka." Ya ce, "Yauwa baby na, na gode." Ya miƙe ya shiga toilet ɗin, shi kansa kamshin da toilet ɗin yake yi na daban ne. Ya shiga cikin ruwan ya ji wani daɗin ni'ima ya ratsa shi, ya fara wankan. Jawahir ko ta fito masa da wasu ƙananan kaya, wandon jeans tirikwata da rigar 50 Cent marar hannu, ta ƙara feshe su da turare, ta ɗebo masa mayukan da zai yi amfani da su da turaruka, ta ja masa ƙofar ɗakin ta sauka zuwa ƙasa nata ɗakin. A lokacin kuma Kausar ta dawo daga ina take oho, ita ta sani. Jawahir ta shiga wanka ta fito ta gyara jikinta ta zuba kamshi take yi kamar wadda aka yi barin turare a jikin nata. Riga da wando ta saka da hula mai harafin sunanta. Fiskar nan nata sai sheƙi take yi, jikinta sumul sumul gwanin sha'awa, ƙirjinta ya cika fam da na shanu. Tana buɗe ƙofar ta fito, Haidar yana kwance a doguwar kujera da ƙaramin Alƙur'ani a hannunsa yana karatu. Kausar kuwa tana kujera mai zaman mutum ɗaya tana riƙe da jarida a hannunta tana dubawa. Kamshin da suka ji ne ya sa su saurin ɗago kai. Kausar ta ja tsaki ta mai da kanta ga karatunta. Jawahir ta wuce kicin ta ɗauko kofin flask mai kyau, ta buɗe firij ta ɗauko robar ruwa ta Highland, ta iso gaban Haidar da yake kwance, ta zauna a ƙasa kan kafet, ta ɓalle robar ruwar ta tsiyayo, ta fiffito da magungunan ta miƙa masa, ya ga magungunan. Ya ɗan miƙe ya karɓi magungunan ya watsa a bakinsa, ta sa masa kofin ruwan, ya ce ta ɗan danna masa ƙafafunsa don ciwo suke masa. Ta miƙe sannu a hankali take mammatsa masa tana yi masa tausa. Jin daɗin tausar da ya ji ne ya sa shi faɗin was was a hankali tare da limshe ido. Ita kuwa Allah sarki sai sannu take ce masa sannu yaya cikin alamun ban tausayi. Shi kuwa taushin fatar hannunta mai kama da atufa shi yake neman ɗimautar da shi har yana neman sa shi fita daga hayyacinsa, don yana gudun kada girma ya faɗi nema ai da mota zai yi. Aka ƙwanƙwasa ƙofar falon. Jawahir ta kalli Haidar da yake kwance yana limshe da ido don jin daɗin tausa, ta ce, "Yaya, na je na buɗe ƙofar?" Kai kawai ya ɗaga mata don maganar ta ƙi fita.
Tana buɗe ƙofar ta ja da baya don ganin ya gwalgwalce. Jawahir ta durƙusa har ƙas ta gaishe ta, ta ce, "Munafuka, ba zan amsa gaisuwar taki ba. Me kike jira a gidan nan da baki tafi ba? Tunda ƙiyayyar da kike masa har ta kai ki sabauta masa lafiyarsa, ai za ki iya kashe shi ma. Don haka ni gaskiya ban yadda da wannan auren naku ba. Ka sake ta kawai, na gaya maka ba na son gayyar tsiya gayyar jaraba." Jawahir ta fashe da kuka inda ta kalli Haidar ta ce, "Wallahi ba dan na riga na yi wa daɗi na alkawarin ba zan kuma fita daga gidan nan in ba tare da izininka ba, wallahi da yau na bar zaman gidanka." Ta durƙusa a gabansa tana kuka, "Yaya, dan Allah dan Annabi yaya, ka taimake ni ka sake ni, ko zan samu sukuni a zuciyata." Haidar ya sunkuya ya ɗago Jawahir ya haɗa ta da ƙirjinsa ya rungume ta yana shafa bayanta alamar rarrashi. Ransa a ɓace, zuciyarsa ta yi baƙiƙirin sai fat fat take yi tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito waje. Ya kalli ya gwalgwal ya ce, "Ya gwalgwal, ina ganin girmanki, kada ki bari ƙimarki da mutuncinki su zube a idona. Jawahir yar uwata ce, ko ba aure tsakaninmu ni mai riƙe ta ne, ballantana kuma matata ta sunna ki riƙa aibata ta a gabana. Ai aure na da Jawahir wallahi ki sani mutu ka raba takalmin kaza." Ya gwalgwal ta kama salati tana tafa hannu. "Yanzu ɗan nan ni kake gaya wa irin waɗannan magana mai akan wannan matar taka mai kama da sadakar yallan kake neman zagi na? To bari na je wajen ubanka, in kai ban isa da kai ba ai shi na isa da shi. In ka ƙi jin magana ta shi ba zai ƙi jin magana ta ba, tunda ni na haife shi." Jawahir ta zame jikinta daga na Haidar ta nufi ɗakinta tana kuka ta rufe ƙofarta. Haidar ya kamo hannun ya gwalgwale ce, "Yi haƙuri matar. Na san dai kishi ne kawai yake ɗawainiya da ke." Ta doke hannunsa, "Ni sake ni, me kuma za ka ga min bayan ka gama min marin rashin kunya?" Ya daɗa kamo hannunta, "Yi haƙuri, zo mu je ɗakina na gaya miki komai don ki ji yadda abin yake." Da ƙyar ya shawo kanta suka hau sama suka zauna a falonsa don ya mata bayani duk wani abin da ake yi. Kausar tana zanne a kujerar da take bata tanka musu ba, ko kallon su ma bata yi ba. Haidar ya ce, "Ya gwalgwal, wallahi yarinyar nan Jawahir tana da matuƙar haƙuri, ga ladabi da biyayya, ga sanin ya kamata da hangen nesa, tana aiki da ilimin da Ubangiji ya bata. Idan aka ce za a yi ta tafiya a yadda ake yi yanzu, to haƙiƙa haƙurin Jawahir da haƙƙinta zai iya kai ni wuta." Ya gwalgwal ta ce, "Dakata, dakata, don na ce ka rabu da ita ne kake kwararo min irin waɗannan bayanin? To ka je, kada ka sake ta, ran da ta kashe ka ai iyakaci mu ɗauki gawarka ko?" Haidar ya ce, "To dole dai sai na fasa miki tarihin mu, zaki yadda da zance na." Haidar ya faro mata irin tsanar da ya yi wa Jawahir tun daga farko, da yadda aka yi auren nasu, da irin zaman da suka yi, da dalilin da ya sa Jawahir ta bar gidansa har na tsawon shekara guda. Ya gwalgwal ta saki salati ta cewa, "Ashe ni bolokon banza nake yi, kai ne mara gaskiya. To wallahi ka kula ka riƙe ‘yar uwanka da kyau, domin tana son ka da gaskiya." Da haka dai suka yi sallama, ya ɗebo kuɗi mai yawa ya bata, ta masa godiya tare da sa masa albarka, ta ce kuma za ta zo ta ba wa Jawahir haƙuri idan ta huce. Haidar ya juyo daga rakiyar ya gwalgwal ya murɗa ƙofan ɗakin Jawahir ya shiga. Ƙamshin daɗi ne ya buge shi, ya sheƙa ya ƙarasa cikin ɗakin. Tana zaune a gefen gado ya ta haɗa kai da gwiwa tana shashshekar kuka. Ya zauna gefen gadon ya ɗago ta ya karata a ƙirjinsa ya rungume ta. "Subhanallahi, wannan jiki haka mai taushi da daɗin ƙamshi kamar atufa. Ubangiji ka nuna min ranar da zan mallaki komai na yarinyar nan, da na nuna mata tsantsar soyayya da ƙauna wadda ba a taɓa nuna ma wata ƴa mace ba." Duk zancen nan a zuci yake yi, wadda har ya so ya shagala cikin tunanin kyan ƙiran Jawahir. Sautin kukanta ne ya dawo da shi hayyacinsa cikin sautin murya da magana ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa. Cikin taushin murya da magana ƙasa kamar mai raɗa yake rarrashinta yana ɗan bubbuga bayanta, "Sorry baby na, yi shiru, kada kanke zo na yi miki ciwo, kin ji baby na, yi haƙuri." Ta daɗa shagwaɓewa tare da langwaɓewa a jikinsa tana kuka ƙasa-ƙasa cikin sigar ƙissa da shagwaɓa, kukan nata mai shiga rai da tsayawa a zuciyar masoyi. Tuni ƙirjin Haidar ya fara bugawa fat fat. "Subhanallahi, ya salam, wai yaushe zan mallaki wannan Tsantsararren jikin mai kama da robar bolo-bolo. Muryar ta ya tsinkaya cikin rauni da taushi da daɗin murya tana cewa, "Yaya, ka sake ni kawai na koma gida tunda kakarka ba ta son zamana da kai." Haidar ya ce, "A'udhu billahi, kada na kuma jin wannan furuci ko kuma irin wannan kalma daga bakinki, don Ubangiji yana tsinewa duk matar da ta nemi mijinta ya sake ta. Kada ɓacin rai ya sa ki riƙa jawo wa kanki faɗawa cikin fushin Ubangiji, kin ji ko? Maza ki saurin yin istighfari." A hankali ta buɗe baki ta rinƙa nana ta istighfari. Ya ce, "Yauwa baby na, ya gwalgwal kuma ta ce a baki haƙuri." Zubur ta miƙe ta shige ta liddan ba ta son maganar, don ita a zatanta yadda Gwalgwal take tsananta da nuna mata ƙiyayya ba za ta taɓa santa ba. Haidar ko binta yayi da kallo, komai nata sha'awa yake bata, komai na jikinta burge shi yake yi. Wai shi ya zai yi da wannan zazzafar ƙaunar da yake yi wa Jawahir ne? Yaya za a yi ya shawo kanta har su kwanta gado ɗaya ne da shi? Duk da dai yanzu ba shi da ƙarfin gaban da zai taɓuka mata wani abu, to amma ko wasanni su yi mana ya ji ta a kwance kan ƙirjinsa yana wasa da waɗannan tantsama-tantsaman na shanun nata, duk da dai shi ya yi wasa da damar da ya samu tun farko. Ya daɗe a zaune yana zaman jira, shiru-shiru Jawahir bata fito ba, dole ya miƙe ya fita. Tana jin fitarsa ta fito ta sawa ƙofar ta makulli. Abu wasa-wasa Jawahir ta kwana ta wuni ba tare da ta fito ba. Haidar ya ganta ko kuma ta yi saken ƙofar ta a buɗe ya shigo. Sai dai wani abin mamaki, da safe za ta haɗa masa lafiyayyen break a kicin ɗin wajenta, sai ta leƙo falon ta ga ba kowa, sannan ta jera masa kayan break ɗin ta kuma ajiye masa maganin da zai sha na wannan lokacin da robar ruwar Highland, ta koma ɓangaren ta ta kulle ƙofar ta. Sai dai in Haidar ya gama shirinsa ya sauko ƙasa ya hau tebur ɗin ya yi break ya ɗauki magani ya sha, in ya je taɓa ƙofar ta ya ji a kulle. A lokacin ya juya ya koma nashi sama ya tashi yar mulkin tasa, wato Kausar sarkin yan hutu. To wani abin mamaki, duk yau kusan a falon yau ne amma bai ga Jawahir ta fito ba, bare ya kalli idonta ya ga yadda ta kwana. Sai dai da ya gaji da jira aka yi kiran sallah azahar ya ɗaura alwala ya fita masallaci, amma kafin ya dawo Jawahir ta fito ta jera masa kayan abinci, tuwon farar shinkafa ya tuƙu ya yi mulmul da shi da miyar agushi wadda don dahuwa kazar da take ciki duk ta narke ta da gargaje a ciki. Ta gasa masa naman rago mai ruwa-ruwa ya sha kayan kamshi da tumatir da albasa a kai, sai kamshi yake tashi, sai lemun da ta haɗa wa kanta ta zuba masa a jik ta cilla kankara ya sha kayan kamshi. Ta jere komai cikin ƙayatattun flax masu kyau da farin ƙyalle mai kyau ta rufe. Ta yi saurin juyawa ta koma ɗakinta ta rufe sashinta ta shiga kicin ɗinta don gyara kayan da ta ɓata. Ta wanke komai, ta goge komai, ta mai da shi yadda yake, sannan ta shige toilet ɗinta ta saki shaya a kanta ta fara wanka. Karfe 2:30 Haidar ya shigo gidan da carbi a hannunsa. ‘Yan matan Kausar ya ga ɗaya daga ciki a bakin ƙofar falon tana gadin falon. Ta yi masa sanda zuwa ya wuce ya shiga falon ya taɓa ƙofar Jawahir a kame kamar yadda ta kwana. Ya girgiza kansa kawai, shi jin kansa ya hana shi ƙwanƙwasawa ya mata magana. Ya nufi ɓangaren Kausar, tana zaune kan kujera, ‘yan mata biyu suna gefenta, ɗaya na yanka mata tufa a kan filet, ɗayan kuma tana zuba mata abinci a ɗayan filet ɗin, wadda ya kasa bambancewa da kuskus ne ko kuma burabisko ne. Yadda ya ga abincin ya duƙulƙule ya sha ruwa ya yi sharkaf, ya zauna gefen ‘yan matan suka yi saurin miƙewa suka yi waje. Kausar ta ɗauki filet ɗin abincinta za ta fara ci, ta kalle shi ta ce, "Bismillah fa." Ya ce, "Wa Allah ya sauke na ci wannan abincin, ai na riƙa amai kenan." Ta taɓe baki ta ce, "Au, na manta fa baka cin abincin masu aiki ko? Ai kuwa ka sa wa kanka wahala, don yau na ga gimbiyan naka ta yi fushi kuma bata fito ba ma bare ta girka maka. Wai ni kuwa yau ka yi break ɗin safe ma kuwa, don ban ji motsinta ba bare kuma na yi tsammanin ta girka maka." Ya ce, "Ai ke za a tambaya tun da tare muka kwana da ke. Tsakanin ke da ita wa ya kamata ya min girki?" Ta taɓe baki, "Ka san ni Ban tashi cikin wahala ba, don haka ba zan iya wani aikin komai ba. Kuma da kake maganar da ni ka kwana, ai ni ma tausaya maka ne na kwana da kai. Kawai na taya ka kwanciya ne don kada ka kwana kai kaɗai. Me kake taɓuka min? Ka riga ka zama nakasashe. In dai banda ka ishe ni da taɓe-taɓe ka tayar min da hankali, babu biyan buƙata. Ya daka mata tsawa tare da nuna ta da ɗan yatsa, ya isa, ki saurara, kada ki kawo min maganar banza a nan. Don haka ki kula. Ko don larura ta same ni shine za ki ga min maganar banza? Ɗaure ki aka yi ko kuma cewa na dole sai kin zauna? Idan kin gaji ba dole ba ne. Ban danne miki haƙƙi ba, za ki iya tafiya ki san inda dare miki. A ran da ta ce, ba inda zan je, gwarzon namiji kamar ka, ina zan iya barin ka? Idan na yi sake ka subuce min, ai ba zan samu na mayar da gurbin ka ba, bare kuma yadda na ɗanɗani zumar ka. Ai sai yadda na samu tabbacin ba za ka samu lafiya ba tukun zan ki zama da kai. Ya gama bambamin faɗansa ya fice yana tunanin tsananin haƙurin Jawahir da ƙawaicinta. Hafsat ta yi sallama, Hafsan Faruk ya amsa mata cikin fara'a, yau ina mai gidan naki na ganki ke kaɗai? Wallahi yana ofis, na san bai taso ba, yanzu ma gidan ini zan je, shine na fara biyowa na ga jikin naka. Haidar ya ce, jiki alhamdulillah. Ta zauna falon suka gaisa, ta ce, ina matan gidan? Ya ce, bari na kirawo miki su. Ya ƙwanƙwasa ƙofar Jawahir ya ce, Jawahir, ki fito, kin yi baƙuwa. Hafsat ta ce, Hafsat ce ta zo. Ya juya ya nufi ɗakin Kausar ya ce, kun yi baƙuwa, sai ki fito. Ta ce, wace ce? Ya ce, in kika zo za ki ganta. Ya juya ya fita. Jawahir ta buɗe falon ta fito cikin ɗamammiyar riga body hug da jeans ɗin wando da ya ɗame mata cinyoyi, daga ƙasa kuwa yana da faɗi. Kanta ba ɗan kwali sai ƙananan kalba da ta tufke ta a kanta ta kwanto da su guda biyar, gaba ɗaya ta yi kyau sai zuba ƙamshi take yi. Ta taho da ɗan gudunta ta faɗa jikin Hafsa tana dariya. Haidar kuwa ya zuba mata ido, kallon ta kawai yake yana haɗiyar yawo. Yarinyar nan kuwa ta san yadda take rikirkita masa hankali, ta san yadda ƙirjin nan nata yake ɗaukan hankalinsa kuwa. Kausar ta shigo tana yatsina fiska, ta nufi kujerar da Haidar yake, ta nufa za ta zauna kan cinyarsa. Ya ce, a'a, me haka ne? Ta ce, haba darling, kai ma fa ka san nan ne wajen zamana, don ka riga ka sabar min. Ya ce, amma kina ganin baƙuwa a wajen ko kuma don rashin kamun kai? Ya zame ta. Takaici da tsantsar kishi suka tokari zuciyar Jawahir kamar ta yi kuka don ɓacin rai. Daurewa kawai ta yi ta ce, Hafsat, tashi mu koma ɗaki. Hafsa ta miƙe yayin da take gaisar da Kausar suka shiga ɗakin Jawahir. Hafsat ta ce, kai, amma kina shan kallo. Haka Kausar ɗin take ne dama ba ta da kunya? Jawahir ta ce, ina ruwana da ita, me ya dame ni da ita? Tunda ba zamanta nake yi ba. Yanzu haka zaki zuba mata ido tana ta iskanci? Ai in ni ce sai na nuna mata cewar ita ƙaramar 'yar iska ce. Bare ma yadda na ga hankalinsa da tunaninsa duk ya raja'a a kanki. Me yasa ba za ki sakar masa jiki ku rinƙa faranta wa juna rai ba ne? Jawahir ta ce, ƙyale ni Hafsa, ni na san halin da zuciyata take ciki akan san Haidar. To kin san wani abu da yake damuna? Na tsani na buɗe ido na ga Kausar tana masa magana ko tana kallon sa, bare kuma na ga ta haɗa jikinta da nashi. Wallahi ji nake yi kamar na je na shaƙe ta ta mutu kowa ya huta. Hafsa ta ce, ta to bari na baki shawari, wallahi yanzu yadda na fuskanci mijinki yana tsananin sanki, me zai hana ki fito masa da taki irin kissar? Kin san Allah nan gaba sai kin dinga tausaya masa, don binki zai dinga yi tamkar raƙumi da akala, saboda yar uwa ke ɗin fa ba dama. Wallahi dole ki rikita Haidar. Irin wannan cika da kika yi haka komai ya gama zuwa, me zai hana hankalin Haidar tashi da gigicewa a kanki? Jawahir ta ce, to ai ni baki sani ba ne, wallahi kunyan shi nake ji, kuma kunyar haɗa jiki nake da shi, saboda in na hakan sai na ga kamar zai ce ban da kunya. Hafsat ta ce, tabɗi jan, to zauna nan a barki a baya, ai na gaya miki cikin dabara da hikima za ki rinƙa sakin jiki da shi, kina yawan zama duk inda yake, ki rinƙa yawaita kwalliyan da za ta rikirkita shi kamar yadda kike yin nan. Irin wannan Sai kin zo kina bani labari da kanki. Hafsat ta yi zubur ta miƙe, bari ne saurin leƙa gidan wurin nan na koma gida saboda oga zai dawo da wuri yau, kuma bana buƙatar ya dawo bai same ni ba. Jawahir ta yi mata rakiya, Haidar yana falon. Ta yi sallama, Hafsat tana gaba, Jawahir tana biye da ita. Haidar ya mata magana ƙasa-ƙasa, kada ta fita harabar gidan nan, direba su zo da 'yan aiki su ganki. Jawahir ta ja tinga suka ƙarasa sallama da Hafsa tare da yi mata alƙawarin zuwa in an kwana biyu, ita kuma ta tafi. Ta juyo daga rakiyar ta kenan har ta isa bakin ƙofar ɗakin ta ya kirawo ta. Jawahir ta tsaya gam a wajen ba tare da ta juyo ba, ta ce na'am. Ya lanƙwasa murya a raunane ce, yanzu haka zaki bar ni na wuni da yunwa bayan kin san ba cikakkiyar lafiya ce da ni ba, gashi kuma shan magani na yayi lokaci har yana ƙoƙarin wucewa. Ta juyo a raunane cikin tausayawa ta ce, yanzu yaya baka ci abinci ba? Ya daɗa langwaɓewa, to wa zai bani, ke da kika san ciwo na kike girka min, yanzu gashi kin ƙi min girkin. Ta ce, yaya na girka maka mana. Ta nufi tebur ɗin, ya biyo ta a baya, yadda ta ajiye haka yake, babu wanda ya taɓa. Ta buɗe komai, ta jawo filet, ta fito da tuwon malmala biyu, ta cire su daga cikin ledar, ta zuba a kan filet ɗin, ta zuba masa miya a ɗaya filet ɗin, ta tura masa gabansa kamar mai jira ya fara ci. Ta tsiyaya masa kunun aya mai sanyi kuwa. Ta ɗan langwaɓe kai ganin ya tura filet ɗin tuwon, ta ce, duk yunwar da kake ji ɗan wadda zaka ci, ni fa jira nake yi ka cinye na ƙara maka wani. Ya ce, haba bebe na, ya za a yi na cinye tuwo malmala biyu da rabi? Ai dole ne ma na ji na ƙoshi. Ta ɗan marairaice cikin shagwaɓa ta ce, to ci nama. Ta buɗe masa, ƙamshinsa ya buge shi har ya ji yawunsa ya tsinke. Ya kamo ta ya zaunar da ita kan cinyarsa, to zauna mu ci tare don na ga alamar baki ci komai ba. Ta langwaɓe jikinsa ta ce, yaya na ci abinci fa, a ƙoshe nake. Ya ce, to gaya min me kika ce. Yaya na sha yogurt da nama, na kuma sha wannan. Ta nuna kunun ayar da ke kofin. Ta ɗauko ta sa masa a bakinsa, yaya kai ma ka sha ka ji, akwai daɗi wallahi. Ya kwankwaɗa, to akwai daɗi. Ɗan ƙara min. Ta noƙe tana yi masa dariya ƙasa ƙasa ta ce, yaya ka ci tuwo naman tukunna, kada ka cika cikinka da kunun aya. Ta yago naman ta sa masa a baki, ya kama taunawa yana limshe ido yana sauka, wannan abu mai daɗi haka, kada ya tsinke kunne fa. Ta kama shekar dariya tana langwaɓewa a ƙirjinsa tana yago naman tana bashi a baki. Duk wannan abin da ake yi dauriya kawai yake yi don halin da Jawahir ta tsunduma shi gaba ɗaya, ba shi da wani kuzari da ta daɗa rikita shi da ƙaunarta da sha'awarta ta mamaye kowace gaɓa ta jikinsa. Ta miƙe, yaya kaji ana kiran sallar la'asar, mu je ka yi sallah. Ya ce, to bebi na, na gode, Allah ya saka da alheri, Ubangiji ya miki tukuici da gidan aljanna. Mu je na raka ki ɗakin ki ko bebi na. Ta langwaɓe gefensa, yaya kada a tayar da sallah a masallaci ka je kawai kai alwala. Ya ce, a'a to ni yau a toilet ɗinki zan yi alwalar ma. Ta yi dariya, to yaya mu je mana. Yau dai a ɗakin ta yayi sallah dan shi ya ja musu jam'i, ya daɗe yana kwararo musu addu'a sannan suka shafa. Haka suka wuni cikin farin ciki da annishuwa suka wuni gaba ɗayansu, ƙoƙari kowa yake ya faranta wa ɗan uwansa rai. Bugun ƙofar da ake yi ne ya razanar da su kamar za a ɓalla ƙofar. Haidar sauri ya saurin miƙewa cikin fushi ya je ya buɗe ƙofar. Kausar ce a tsaye tana girgiza ƙugu tana taunar cingam tare da yamutsa fuska. Lafiya? Abin da ya ce mata kenan. Cikin tsiwa ta ce, to me za ka yi min? Ko ka manta cewar yanzu kai ba cikakken namiji ba ne, ka zama miskini? Ai ni ba ka da amfani a wajena. Ita ma da kaga tana rawar kafa da kai, don duk haka kuke, ita ma ba lafiyar ce da ita ba, don haka shi yasa ta nakasa ka. Ya daka mata tsawa, ke Kausar ki shiga taitayinki, ni ba sakaren namiji ba ne bare ki raina ni ko ki wulaƙanta ni. Ita ma ta haushi da masifa, to ka sake ni mana, haka kawai zaka zalunce ni ka ajiye ni, ka san ba za ka iya biya min buƙata ba.
Ko kana so da aure na na rinƙa bin maza ne, ko me kuma me kake nufi? Ya ce shikenan, zan yi shawara, zan yi shawari tukun. Ta ce ina son zuwa gidan ƙawata. Ya ce a dawo lafiya, amma ki dawo da wuri, ga direba can ya kai ki. Ta juya ba tare da ta ce masa komai ba. Kausar tana fita ta ɗauki mota, bata wani neman direba ba, ita kaɗai ta ja motar ta ta yi tafiyanta. Ta nufi gidan wata ƙawarta, ita ma 'yar Abuja ce, aure ne ya kawo ta nan Kano. Saddiƙa ta tare ta da murna, Kausar amare, yau nake zancen mun kwana biyu ba mu haɗu ba. Ina son na je gidanki, ashe kina tafe, ina angon nake barki ke kaɗai kika taho? Kausar ta ɗauki lemun ta ajiye mata, lemun da ta ajiye ta kurɓa ta ajiye, ta ce ƙyale angon nan nawa, ai na kusa barin gidansa. Saddiƙa ta dafe ƙirji, haba Kausar, me yayi zafi haka? Ki tuna irin wahalar da kika sha kafin samun Haidar ya amince ya aure ki. Yanzu idan kika rabu da shi yaya zaki? Waye zai maye gurbin gayen yaro mai jini a jika da naira kamar Haidar? Kausar ta taɓe baki tare da yin tsaki ta ce ai duk waɗannan abubuwa da kika lissafa duk sun tashi a banza, don yanzu ya zama solobiyon namiji, ba abin da zake iya yi wa ‘ya mace. Sadiqa ta taɓe cikin razana, ban fahimce ki ba, me kike nufi? Kausar ta ce lokacin da na auri Haidar na same shi gwarzon namiji mai cikakkiyar halitta wadda ya iya jiyar da mace daɗi ta ko'ina. Ban taɓa zaton zan iya rabuwa da Haidar ba, don ta ko'ina ya yi min zamzam da shi, gashi a ɗaɗɗen namiji na nuna wa sa'a. Don baƙin ciki matarsa ganin ba ta da lafiya, komai bai taɓa gudanuwa tsakaninsu ba, shine take yi min baƙin ciki ta kwaɗa masa abu a gabansa ta nakasa shi. Har kwanciya ya yi a asibiti, amma likita ya ce min ya riga ya nakasa kenan. To yanzu ya dawo gida, sai dai in mun kwanta waje ɗaya ya ruɗa min jiki da wasanni, baya iya aikata komai. Wallahi na gaji, gwanda ya sake ni in huta. Sadiqa ta ce gaskiya ne kam, yarinya kamar ki da ƙuruciyarki da komai zaman haƙuri bai kama ki ba. To amma Kausar, baki tunani wata rana ya samu lafiya ki zo kina takaici? Kausar ta ce ke kuma kin je ki da wata magana. Likita fa ya ce min ba shi da wata rana ta samun lafiya, kina so na shiga yawon bin maza da aure na ne? Kuma fa kin san ni musulma ce, ya zama dole ya sake ni. Saddiqa ta ce gaskiya ne, da ki cilla kanki a halaka gwanda ku rabu kawai. To amma fa ba kwanaki kin ce min kina da ciki ba? Kausar ta ce ke ba ciki ba ne, ɓatan wata ne kawai, kuma daga baya na ga al'ada ta zo min. A nan ta yi sallar magariba, suka yi isha, suka ci abinci, sannan ta tafi gida. Haidar da Jawahir suna zaune a falo suna kallo. Jawahir ta kama hamma, Haidar ya jawo ta jikinsa yana shafa ta. Ba dai bacci zaki ki bar ni ba? Ta ɗaga kai, ka san ni da baccin wuri, bari na je na kwanta kawai. Langwaɓe murya, gaskiya ba za ki tafi ki bar ni tun yanzu ba. Ya rungume ta ya gyara mata kwanciya a jikinsa yana shafa kanta, yi baccin a haka, in na gama kallon na kai ki ɗakin ki. Cikin mintuna kaɗan bacci ya kwashi Jawahir, daɗi ya cika zuciyar Haidar jin Jawahir rungume a jikinsa, taushin fatarta da ƙamshin jikinta su suke daɗa sa shi nishaɗi. Kausar ta yi sallama ta shigo falon, ba don ma sanin muhimmancin sallama a addinin musulunci ba da bai yi niyan amsa sallamar ba. Ya ɗago ya kalle ta, ina kika je sai yanzu da daddaren nan za ki dawo bayan na ce ki dawo da wuri? Ta kalle shi ta ja tsaki, to ina ruwanka da dawowa ta da wuri ko ba da wuri ba? Kai da baka da wani lafiya, ba cikakken namiji kake ba, bare ka ce za ka yi kishi na. Jawahir ta ɗan motsa, ya sake rungume ta yana jijjiga ta kamar yarinyar goye. Kausar ta yi tsaki ta ce an dai faɗi ba nauyi, miskinin banza kawai. Kana ta ta yarinya, kai ba wani kataɓus za ka iya yi mata ba. Ta shige ɗakinta. Haidar kuwa ya shiru, ya ƙyale ta ne kuma a gudun kada Jawahir ta farka, amma ya ji haushin maganar da ta yaɓa masa. Da ya ji kallon ya ishe shi, ba zai iya ci gaba da kallon ba don tsananin ɗacin da zuciyarsa take yi. Jawahir don tun shigowan Kausar ta farka duk ta ji abin da Kausar ta gaya wa Haidar, ranta ya ɓaci. Haidar ya yunƙura zai miƙe da Jawahir a kafaɗarsa, sai ya kula da hawayen da take, hankalinsa ya sake tashi, ya kira sunanta, Jawahir lafiya? Ta yi saurin zamewa daga jikinsa.
Ta durƙusa ƙasa tana kuka, ta fara roƙonsa, "Don Allah, don Annabi yaya, ka yi haƙuri, ka yafe min abin da na yi maka. Ni na jawo maka matsalan da kake ciki, wallahi tallahi ba da niyya na yi maka ba. Hakan bisa tsautsayi ne da ƙaddara. Ina neman afuwarka da gafararka ko na samu sassauci a zuciyata." Ya miƙe tsaye ya kamo kafaɗunta ya ɗago ta ya rungume ta a jikinsa yana share mata hawaye. "Yi shiru baby na, ki daina kuka. Ba na so ki kuma irin wannan tunanin a zuciyarki. Ki sani duk abin da Allah ya yi zai samu bawa, daman tun fil azal rubutacce ne, kuma babu wadda ya isa ya kankare shi ko ya goge shi. Don haka ni ki kaddara dama can Allah ya yi hakan za ta faru da ni. Don haka ni ba na son na ji kina cewa ke ce sanadi. Kada ki kuma faɗan haka. Ni na yarda da kaddara, don haka ba na zargin ki da komai. Ki kwantar da hankalinki. Ba na son ganin ki cikin damuwa, kin ji ko?" Ta ɗaga kai alamar amsawa. "To mu je ki kwanta." Yana rungume da ita har ɗakinta. Ya raka ta toilet ta yi brush, ya riƙo ta sai da ya kwantar da ita a gadonta, ya ja bargo ya rufe ta, ya kunna mata AC, ya sumbace ta a kumatunta. "Ki bacci lafiya baby na." Juya ya fita ya nufi nasa ɗakin. Yana fita Jawahir ta miƙe ta ɗauko tsaleliyar rigar baccinta ta saka, ta shafe jikinta da humra, ta daɗa feshe ɗakin da air freshener. Nan da nan sanyin AC da daddaɗan ƙamshi suka shiga tashi. Ta matsa Mouth Fresh a bakinta, nan da nan sanyayyen ƙamshi ya rinƙa fita. Ta haye gadonta ta yi limtsi da ita. Haidar ya shiga wanka ya fito, shafe jikinsa da turare, ya hau gado don kwanciya, amma ina, a bacci ya gagara, sai juyi yake yana tunanin lallausan jikin Jawahir da taushinsa. Ya san ina bacci zai ɗauke shi. Ya sa kayan baccinsa ya fito rufe ɗakinsa ya nufi ɗakin Jawahir. Ya sa safayar makullinsa ya buɗe ɗakin ya shiga ya mayar ya rufe. Ya shiga cikin ɗakin nata wadda sanyin AC ya gama ratsa shi. Ga man nan da turarenta mai daɗin ƙamshi yana tashi. Ya kunna fitilar ya haye gadon da ta rufa ya kalle ta cikin tsaleliyar rigar baccinta wadda ta ƙara fito mata da sigar kyanta. Baccinta take yi a hankali kwance. Ya kashe fitilar ya hau gadon ya shiga cikin bargon ya sa hannu ya shafo ta. Cikin razana ta farka a firgice ta yi zubur ta miƙe a tsorace tana, "Wayyo Allah yayana, na shiga uku. Wayyo yayana, ka zo ka cece ni." Ya miƙe shi ma ya riƙo ta. Ta daɗa firgicewa tare da sa kuka. "Wayyo na shiga uku yayana, ka zo ka cece ni." Ce, "Jawahir, me haka? Ni ne fa yayanki Haidar. Baki gane ni ba ne?" Ya kunna fitilar ta ɗaga kai ta kalle shi ta mayar da kanta kan ƙirjinsa ta kwantar tana ajiyar zuciya. Ya sa hannu ya zagaye ta ya kashe fitilar ya yi gadon da ita ya kwanta tana manne a jikinsa. Jikinta sai ɓari yake yi na tsoratar da ta yi. Zuciyar Haidar fes yau gashi manne da Jawahir ɗinsa a barsansa. Shi kuwa ya taɓa jin jiki mai taushi da tsantsi kamar na Jawahir ɗinsa kuwa? Shi dai bai gushe ba yana sambatu da jin tausar jiki har bacci ya kwashe shi. Da asuba ya riga ta tashi sai da ya ɗauro alwala sannan ya tashe ta. Ta tafi ta yi alwala kafin ta dawo tayar da rakatayn alfajir, ita ma ta tayar. Suna idar da sallah asuba da ya ja musu limanci, suna idarwa suka ja tarbi suka yi addu'a har suka shafa, suka buɗe alƙur'ani suka biya tare da sake yin addu'a suka shafa. Ta durƙusa gabansa, "Ya ina kwana?" Ya amsa cikin murmushin jin daɗi, "Kin kwana lafiya, yaya tsoro?" Ta yi murmushi ta miƙe, ya ce, "Ina za ki?" Sai da ta risina sannan ta ce, "Kicin zani." Ya ce, "A'a, taho kwanciya kawai za mu yi." Suka koma gado suka kwanta, bacci ya daɗa kwashe su. Wani gigitaccen bugu ne ya farkar da su a wahalce. Haidar ya zare jikinsa daga na Jawahir ya miƙe ya nufi ƙofar ya buɗe. Kausar ce ta ci kuikuye masa wuyan riga tana cewa, "Kai wallahi sai ka sake ni, ni takarda ta zaka bani domin ba zan iya zama da miskini ba."
Haidar ransa ya ɓaci, ya wanka wa Kausar mari, ya ce, "Ni kika sha ƙaruwa wuyar riga, ɗan iska zaki mayar da ni? An ƙi sakin ki, ki je ki gaya wa duk uban da zaki gaya wa." Ta dafe wurin saboda zafin marin da ta ji. "To wallahi zaka gane kurenka." Ta juya ta yi ɗakinta, ta ɗauki mayafi ta yi waje, ta hau mota ta tuƙa kanta ta fice daga nan. Bata zame ko ina ba sai kotu ta shigar da ƙara. Haidar yana gida, sun gama shirin su, sun ci kwalliya kamar masu shirin zuwa fati, sun gama karyawa kenan yaron gidansa ya sallama a ƙofar falon, aka amsa masa tare da basu izinin shigowa. Sai yallaɓai, ana sallama da kai a waje. Ce, "Okay, gani nan fitowa." Yana fita da mamakinsa suka gaisa da baƙo ba tare da ya gane shi ba. Baƙon ya miƙa masa wata zungureriyar takarda. Ce, "Ni yaron alƙali ne, gashi wannan sammaci ne daga kotu, matarka tana ƙararka." Haidar ya rinƙa juya takardan a hannunsa cikin mamaki, ya ce, "Je kana gani aito." Yaron alƙali ya juya ya tafi. Haidar ya shiga gida yana cewa Jawahir zai je gida yanzu, abbansa yana son ganinsa. Ta yi masa kyakkyawar addu'a tare da fatan Allah ya dawo da shi lafiya. A hankali ya rinƙa juya motar yana mamakin hali irin na Kausar. Yana isa gida ya samu abbansa a falo da anti suka gaisa, sai ya miƙa wa abbansa takardan da aka kawo masa, ya ware takardan ya karanta. Abba ya hangame baki tare da yin salati. "Garin yaya haka ta faru? Me ya haɗa ku?" Haidar ya kwashe labarin komai ya gaya masa. Abba ya kama salati, "Amma wannan yarinya ta ci mana mutunci." Anti ta ce, "To ka sake ta kawai, ka rubuta mata takardar sakinta, ba sai mun je gaban kotu an tsinka muku aure ba." Nan take Haidar ya rubuta mata takardar sakinta ɗaya, ta karɓa ta ba wa mai aikinta, ta ce ta kai wa Kausar a gidan ƙawarta Saddiƙa. Kausar kuwa tana ganin takarda ta cika da farin ciki, inda nan take ta yi wa alƙali waya ta ce ta janye ‘yan matan, ta janye shari'ar. Ta koma gidan Haidar, daman ta sa ‘yan matan su haɗa mata kayanta na sawa, duk wani abu na amfaninta da na kwalliya suka jido mata akwatinta suka loda abu, direba ya kai su airport, suka yanki tiket zuwa Abuja. Abban Haidar ya dube shi ya ce, "To bana so ka sa wa ranka damuwa bare abin ya zo yana damunka. Daman na shirya muku tafiya zuwa ƙasar waje, kai da Jawahir za ku je asibitin Cairo, saboda haka ku je ku fara shiri, nan da sati ɗaya za ku tafi." "To Abba, mun gode, Allah ya saka da alheri, Ubangiji ya ƙara buɗe." Haidar ya koma gida ga wa Jawahir abin da ya faru. Duk da Jawahir ba ta son zaman Kausar a gidan, amma ba ta ji daɗin sakin da Haidar ya yi mata ba. Ba su da wani lokaci sai na shiri da ziyartar 'yan uwa da abokan arziki suna musu sallama. Ranar da suka je Abuja gidan Uncle, Anti Maryam ta ce, "'Yata, in ce dai ko kina yi har yanzu kina shan abubuwan da na gaya miki?" "Ai anti, tun ranar da na bar gidan nan ban yi fashin ko sau ɗaya ba kayayyakin nan da kika ban. Don wasu abubuwan ma idan na haɗa har da yayan muke sha tare ba tare da ya san ko meye ba." "Yauwa ɗiyata, na sara miki, yanzu na san kin gama tsumuwa, kin cika da ni'ima sosai. Ƙaryan Haidar ya ɗanɗana ki ya kuma kusantar wata matar." "Allah antina." Suka tafa. Anti Maryam ta kwaso mata waɗansu haɗin ta kuma ba ta tare da wani turare na gama da ake yi kafin saduwa da miji. Tsaraba dai ta haɗa mata na tafiya ƙasar Cairo. Sun je gidan Inna, gidan Yagwalgwal, gidan Faruk, gidan su Bilkisu, gidan Abba, gidan Dadi, gidan su Anti da sauran 'yan uwa, babu idda ba su ziyarta ba. A 12 na dare jirgin su ya tashi zuwa ƙasar Egypt, wato inda za a duba lafiyan Haidar, inda suka sauka a birnin Cairo, inda asibitin da za a duba Haidar yake. Ranar da suka dira gajiya bata bar su sun isa asibitin ba sai ramuwar bacci. Washe gari suka isa asibitin, aka saka Haidar a kwamfuta. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gano matsalan, ba tare da bata lokaci ba suka masa aiki, aka kwantar da shi a asibiti na tsawon sati ɗaya saboda magungunan da yake sha. Cikin ikon Allah Haidar ya ware, ya samu sauƙi kamar ba shi ba.
Asibitin suka sallame shi, sun dawo hotel ɗin da suka sauka. Yana kwance kan kafet, Jawahir tana masa tausa sannu a hankali yana wash wash tare da limshe ido. Yau duk wani shagwaɓe mata ya narke mata, ya hana ta sukuni. Daga ya ce nan yana ciwo sai ya ce can, sai binsa take yi da lallama cikin tausayawa. Da ƙyar ta samu ya yi bacci. Ta shiga toilet ta yi wanka, ta fito ta gyara jikinta da haɗaɗɗen mayuka masu ƙamshi tare da turarukanta, ta mulke dukkanin jikinta. Kowace gaba ta jikinta ƙamshin da take fitarwa daban. Ta saka 'yar ɓingilar rigar bacci iya cinya mai hannun shime, ta daɗa feshe ɗakin da kayan ƙamshi. Ɗakin ya ɗau sanyi da daddaɗan ƙamshi. Ta haye gado ta shiga bargo. Ba jimawa ba bacci ya yi awon gaba da ita. Haidar kuwa idonsa a kanne yake yana kallonta. Ya miƙe shi ma ya shiga toilet ya watsa ruwa ya fito. Ya gama shirinsa, ya haye ya haɗa jikinsa da ƙamshin turare, ya kashe fitilar, ya hau gadon ya kunna dim light. Ɗakin ya yi shiru, ba ka jin motsin komai sai ƙarar AC. Haidar ya manna ta a ƙirjinsa, ya matse ta gam, ya tura harshensa cikin bakinta, ya rinƙa tsotsa yana wani salo na daban. Da ya gangaro zuwa ƙirjinta yayin da ya zare ƙaramar rigar da take jikinta, bayyanar na shanunta a waje shi ya ƙara gigitar da shi. Jikinsa ya hau ɓari da rawa, ya gigice, ya ɗimauce har ya manta a wace duniyar yake. Kash, masu sauraro, ku yi min haƙuri, mu haɗu a kashi na uku don jin hanyoyin da Jawahir take bi don saye zuciyar Haidar ya zamo ba shi da tunanin wata ɗiya mace sai ita. Sannan ku ji yadda ake haɗa sinadarin turaruka masu sihirtaccen ƙamshi da ƙarin wasu abubuwa masu ƙara wa mata ni'ima a jiki, da wasu hanyoyi na koyon ƙissar iya zama da miji. Ku dai ku nemi Salon So kashi na uku.